Saduwa da ku a wannan tasha mai tarin albarka, Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, a wannan shiri na Duniyar Mu a Yau. Insha Allahu zan gabatar nan da lokaci kaɗan da abokan aiki na waɗanda suka zo taya ni gabatar da wannan babban zaure wanda kuke yawan saurara a faɗin duniya. Insha Allahu, kamar da aka saba, akwai sharhin jaridu tare da Fatima Hassan, sa'an nan Muhammad Awal Garba zai kawo muku Sirrin Gida. Kuma kafin wannan za mu je mu saurari labarun BBC kamin na gabatar da abokan aikin nawa. Bismillah.
To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Firaministan Sudan ya zargi ɓangarori masu goyon bayan tsohon shugaba Umar al-Bashir da yunkurin kifar da gwamnatinsa. Durkushewa tattalin arzikin Afghanistan kuma ya jefa jama'a ƙasar cikin halin oni'yasu, yayin da yanzu yunwa ta kasance babban matsalar da suke fuskanta. Firaministan Sudan ya bayyana juyin mulkin da bai nasara ba a matsayin yunkurin janyo cikas ga shirin mayar da ƙasar bisa tafarkin dimokuraɗiyya. Abdullah Hamdok ya ɗora laifi akan ɓangarori masu biyayya ga tsohon shugaba Umar al-Bashir wanda ake gani a waɗannan hotunan. Firaministan ya ce an kama masu hannu a yunkurin juyin mulkin. Ya kuma yi zargin cewa kwanakin da aka kwashe ana tashin hankali a Port Sudan a gabashin ƙasar wani ɓangare ne na yunkurin tada yamutsi a Sudan ɗin.
Abin da ya faru dai wani juyin mulki ne da wani ɓangare da ke ciki da kuma wajen sojoji suka kitsa shi. Wannan wani ci gaban yunkuri ne da sojojin da suke yi wa tsohuwar gwamnati biyayya ke yi tun lokacin da aka hamɓarar da ita na lalata shirin mika mulki zuwa farar hula. Kafin wannan yunkuri an yi shiri sosai da suka hada da rashin bin doka da oda a cikin birane da kuma amfani da damar yanayin rashin tsaron da ake ciki a gabashin ƙasar da rufe manyan tituna da tashoshin jiragen ruwa da hana aikin samar da mai da kuma ci gaba da harzuka jama'a akan gwamnatin farar hula.
To shekaru 2 da suka wuce ne sojoji suka sauke Umar al-Bashir daga mulki. To amma akwai rarrabuwar kawuna a cikin majalisar koli wadda ita ke da alhakin ganin an koma mulkin farar hula a Sudan din. Ga Nabeela Mukhtar Uba da fasarar rahoton Catherine Byaruhanga.
Gwamnati a Khartoum ta ce ta daƙile yunkuri da yawa da aka yi na juyin mulki. Ta zargi masu biyayya ga tsohuwar gwamnati da kuma Umar al-Bashir. A bara ma, Prime Minister Abdullah Hamdok ya tsallake rijiya da baya a wani yunkurin halaka shi da aka yi akan hanyarsa ta zuwa aiki. Akwai bangarori masu gogayya da juna a cikin ita kanta rundunar soji. Ga kuma wata gwamnatin riƙon ƙwarya da ke tsakanin sojoji da fararen hula. Ana kuma zaman ɗarɗar tsakanin ƙungiyoyin biyu da kuma a cikin jam'iyyun siyasa. Wannan wani shirin mika mulki ne da ke da matuƙar haɗari. Akwai mutane daban-daban da za su taka rawa cikinsa. Saboda haka, wannan juyin mulkin ka iya zuwa daga ɓangarori daban-daban masu yawa.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rwanda ta soke tattaunawa da manyan jami'anta za su yi da na Belgium bayan ƙasar ta soki shari'ar da aka yi wa Paul Rusesabagina wadda ta ce babu adalci a cikinta. Jiya ne aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 25 bisa laifin ta'addanci. Mr. Rusesabagina, wanda aka yabawa kan yadda ya ceci ɗaruruwan jama'a a lokacin kisan ƙari dangin 1994 a Rwanda, ɗan ƙasar Belgium ne kuma.
Firaministan Canada Justin Trudeau ya gode wa masu zaɓen da suka kaɗa masa ƙuri'a ta yadda ya iya koma kan mulki a karo na uku bayan zaɓen da aka yi kamun cikar wa'adin mulkin nasa. Tun lokacin da ake ƙidaya ƙuri'un, abokan hamayyarsa masu ra'ayin 'yan mazan jiya suka amince sun sha kayi. To amma Mr. Trudeau bai sami rinjaye ba a majalisar dokoki. Sabon bincike ya gano cewa fiye da mutane miliyan 40 a duniya na fama da taɓin ƙwaƙwalwar da ba a gano ba. Inji ƙungiyar ADI, ba a gano kimanin kashi 75 bisa ɗari ba na masu fama da cutar. A ƙasashe matalauta da masu tsaka-tsakin arziki irin su Indiya da Najeriya, yawan nasu zai kai kashi 90 bisa ɗari. Makonni 4 kenan tun bayan da Bankin Duniya ya dakatar da tallafin kuɗaɗe ga ɓangaren lahiya a Afghanistan bayan 'yan Taliban sun ƙwace mulki. A Kabul, babban birnin ƙasar, jama'a na ƙara damuwa kan shiga wani babban bala'i. Ga Ibrahim Mijinyawa da fasarar rahoton Jeremy Bowen kan wahalhalun da jama'a ke fuskanta a kowace rana a Afghanistan ɗin.
Gwagwarmayar rayuwa don a samu a ci abinci da kuma tsira da rai bata ƙare lokacin da yaƙi ya ƙare ba. Bayan fitowar rana, ɗaruruwan ma'aikatan gine-gine da ke neman aiki a ranar sun hallara a wata kasuwar tsakiyar Kabul tare da kayan aikinsu, ba kuma tare da wani kyakkyawan fata ba. Tattalin arzikin Afghanistan na durƙushewa. Miliyoyi na rayuwa cikin fatara a ƙasar da ke karɓar ɗimbin kuɗin agajin ƙasashen waje. Waɗannan mutanen na fushi game da dukiyar da mashahuran mutane masu cin hanci suka sace a cikin shekaru 20 da suka gabata.
Masu arziki na kula da kansu ne kawai, talaka ba su dame su ba. Na rantse da Allah ban ci ko da gutsiran biredi ba tun jiya.
Farashin abinci na yin tashin goron zabi, miliyoyin mutane da ƙyar suke ciyar da iyalansu. Yunwa za ta iya ta'azzara ta kasance matsalolin Afghanistan mafiya tsanani. Amurkawa sun riƙe dala biliyan 9 da za ta iya taimaka musu don hana 'yan Taliban.
In the name of Allah, we call on America government.
Muna kira gwamnatin Amurka ta ba da kuɗin da suka fitar daga Afghanistan.
Money in the budget that they have deducted from Afghanistan. They must
Dole su amince da sabuwar gwamnatinmu, daular musulunci ta Afghanistan.
Tamowa babban matsala ce a Afghanistan. Majinyatan da ke da wasu manyan matsalolin lafiya kamar Muhammad mai shekaru 3 ne kawai ke da damar samun gado a asibitin yara na Kabul. To amma wasu majinyatan na zuwa. Likitocin sun ce dalilin shine saboda Bankin Duniya ya dakatar da bayar da kuɗi ga asibitocin ƙauyuka bayan nasarar 'yan Taliban. Rayuwa ba ta taɓa zama mai sauƙi a Afghanistan ba. Muhammad Abbas ɗan wata 7 shine na huɗu ga mahaifiyarsa da ke raye, wasu shida sun mutu lokacin haihuwa. Kamar dukkanin sauran mata a baranda, tana son ta ɓoye kanta, ba sabon abu ba ne a Afghanistan, to amma a ƙarƙashin Taliban kowa na ƙara yin taka tsantsan. A ko'ina ana iya ganin mayaƙan Taliban a Kabul. Wasu a nan sun ce tsaro ya fi inganta a yanzu da faɗa ya ƙare. Ga mutane da yawa, shiru ne na tsoro.
Countries that want to help Afghans but detest the Taliban and all that they
Ƙasashen da ke son taimakawa Afghanistan amma suna kyamar 'yan Taliban da duk aƙidojinsu suna cikin tsaka mai wuya. Domin mutane su samu kuɗi su sayi abinci, su kula da danginsu, 'yan Taliban na buƙatar jagorantar ƙasa mai inganci. Ga Amurkawa, Birtaniya da duk sauran ƙasashen da suka yi yaƙi da Taliban shekaru da yawa, hakan na iya zama mai wahala, musamman idan Taliban suka sake ayyana samun wata nasarar.
The Taliban can then claim another victory.
Al'ummar da ke daga saman birnin na tattare da tabban yaƙi na shekaru 40. Waɗannan iyalan za su tafi Pakistan ne. Mahaifiyar, wadda kuma ita ce mai nemowa a ci, na koyar da ɗalibai maza. Taliban sun dakatar da aikinta da kuma ilimin ƙaramar ɗiyarta. Sun sayar da abin da suka mallaka, har yanzu tafiyar ta kasance da wuya.
Na yi baƙin ciki sosai, zuciyata na ta ƙuna tun ranar da na yanke shawarar tafiya. Amma me zan iya yi? Idan muka zauna ba ma tsammanin za su bar mu mu yi aiki ko mu je makaranta. Ban damu da yunwa ba, amma ba zan iya kallon yarana na fama da yunwa ba.
A koda yaushe burinsu mai rauni ne a wata ƙasar da da cin hanci da rashawa suka yi katutu, wadda ba za ta iya jurewa tafiyar ƙasashen wajen da ke taimaka mata ba.
Sabon rikicin Afghanistan ya shafi muhimman abubuwan rayuwa, abinci da tsaro da bege, da yanke ƙauna da fushi lokacin da suka tafi.
To a fagen wasanni kuma, ana zagaye na uku na gasar League ɗin Ingila. Manya daga cikinsu sun hada da Manchester City, wadda yanzu haka ke karawa da Wycombe na League One. A halin da ake cikin, Man City na da ci 3, Wycombe kuma ta ci ƙwallo ɗaya. Manchester City na fatan ɗaukar kofin a karo na biyar a jere. A wani ɓangaren kuma, Liverpool na fafatawa da Norwich City, kuma yanzu haka Liverpool ta ci ƙwallaye biyu, Norwich kuma na nema. Shi kuma tauraron ƙwallon ƙafa Kamaru Samuel Eto'o ya sanar da aniyarsa ce ta yin takarar shugabancin tarayyar ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa Kamaru ɗin. Ya ce ya yanke shawara ce saboda yana ƙaunar Kamaru kuma yana sha'awar ƙwallon ƙafa. To sai dai babu tabbacin ko Samuel Eto'o zai iya yin takarar, ganin cewa shi ɗan ƙasa biyu ne, wato Kamaru ɗin da kuma Spain. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Amma yanzu Ashatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.
Malam Liman Muhammad Nasir Ladan, mun dawo wannan zauren da zan ba wa abokan aiki na ɗaya bayan ɗaya ya gaya mana da me ya tashi. Zan fara daga kanka, Muhammad Shafi'u. Assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Masu kallo da sauraron mu, a barkanmu da kasancewa da ku da shauran abokan aiki na da muke cikin a wannan zaure. Labari da na tashi da shi yau, wato labari ne na can a garin Bamenda, inda har a halin yanzu muna ganin yadda wato 'yan ƙungiyar awaren nan suke kai farmaki a wasu wurare na daban-daban, har an samu wato jimillan adadin sojojin da suka kashe sun kai guda 16 a yanzu. Bayan nan kuma sun ƙona wato wasu motoci na sojoji da dama a wannan yankunan ɗin. Kuma makarantu, kamar yadda wasu suke faɗi cewan a makarantu sun riga da sun koma, to a wannan yankunan akwai wasu garuruka da dama wanda ba su ma san da batun makaranta ba. To ya kamata a ce gwamnati su yi abin da ya dace da su yi, duba da akwai bayanan da wato nake ga kwanan nan mutanen wannan yankin suke ƙoƙarin cewa dole a ba su sakamakon wato wa'innan bayanai na wato Grand Dialogue da aka yi. To har yanzu mun ji shiru, ba mu san me gwamnati ke ciki ba game da wannan al'amarin da ke faruwa a wannan yankunan.
Ƙasar Kamaru kan ai da wuya ke ba da wani sakamako na wani binciken da ake yi, ko? Zaka ji an bukaci a yi bincike, amma kuma sakamako da wuya kam ake sanar da jama'a kan sakamakon.
To ai kaga mutanen wannan a yankin suna cikin tsaka mai wuya, wanda ya kamata a ce an bayyana musu domin menene su san cewan me wannan taron ya kunsa, don har yanzu ba su sani ba.
Shi gaya maka ai ba sa faɗa. Abu ne wanda abin da haka gwamnati take.
To da fatan dai za su gyara insha
Akwai ma a arewacin ƙasar Kamaru, akwai rahoton da ya tabbatar da makarantu 63 waɗanda suke rufe a yanzu haka. To kaga akwai yara waɗanda ainihin ba za su koma makaranta ba.
Ƙwarai da gaske.
Wannan ba ƙaramin fa ci baya ba ne fa.
Sosai.
Gaskiya ƙwarai da gaske. Muhammad Awal Garba, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Yau da me ka tashi?
Wa barakatuh. To yau dai na tashi da maganan da ya faru a can ƙasar Najeriya na wannan babban ɗan jarida wanda gaskiya ya nuna rashin Eh, to ka san Bafulatani ne.
Ya sha nono?
Kuma al'adansu ne na shan nono. Saboda haka ya zama gwarzo, ya cire tsoro, da ma a yanzu a shafukan sada zumunta ana kiransa shugaban wato wanda ya cire tsoro a rayuwarsa, ya je bankaɗo irin wannan aiki da ya yi.
Babban aiki ne fa, namijin aiki ne wanda ya sa a da an manta ma da wannan abin.
Yawwa, kuma ba kowa ba ne yake yin irin wannan aiki.
Dama aiki yan jarida kenan.
Saboda haka ya kamata mutane su gane cewa ɗan jarida ba ƙaramin ma'aikaci ba ne, kuma aikin ba ƙaramin aiki ba ne. Sannan kuma yana iya salwantar da rayuwarsa a irin wannan aiki ɗin, saboda gwamnati bata so a bankaɗa mata asiri ba akan wannan gina madatsar ruwa na Mambila ɗin da aka yi.
Kun yi ma shirya akai jiya, nake ga za mu maimaita da ƙarfe insha Allah.
To saboda haka wannan Wannan ɗan jarida ya zama dai gwarzo, kuma yanzu shine yake faɗar ɗaya a shafukan sada zumunta.
Kasancewar aikin da ya yi ko? Madalla Faci Basa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da safiya, da fatan kun iso wannan zauren cikin ƙoshin lafiya. Masu kallo da sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin. Ni dai labarin da nake ɗauke da shi na can ƙasar Najeriya ne, nima musamman ma garin magaji na, wato can jihar Kaduna, inda wata mata ta shigar da ƙarar mijinta a kotun shari'ar musulunci, inda take buƙatar da wato a raba aure.
Kotun shari'ar musulunci kuma akwai, an ce mana babu jiya ba.
To ita dai ta shigar da ƙararta a kotun shari'ar musulunci domin wato a raba aurenta tsakanin da mijinta, wanda yake lakaɗa mata duka a koda yaushe, saboda a cewarsa wai ita ba ta ƙoshi, ta fiye ci da yawa. To a gaskiya wannan
Na ga wannan labarin ya ban dariya.
Wannan baiwa Allah kuma ta bayyana cewa ita dai wannan auren da aka yi mata ma tsakaninta da wannan bawan Allah.
Allah ta zai ta ci ma ci ba shi ma za ta yi hadin shi ma zai je yana kai ta
Tsakaninta da wannan bawan Allah mijinta, an yi mata ma auren na
Haka Allah ya yi ta.
Eh, to yayi wari.
Ci gaba kin ji.
An yi mata auren dole ne tun tana shekaru 16, shekaru 7 kenan. Kuma ta bayyana cewa wato a wa'annan iya shekarun da suka kwashe bata taɓa yin wata ɗaya ba ba tare da ya kora ta gida ba, wato ba tare da ta koma gidansu ba akan wannan dai batu na ci nata. To a gaskiya ya
Ina mamaki wani ci ne haka har da zai sa mutum.
Kuma har ya kai ga yana rufe mata ɗakin girki ma.
Akwai mata masu wasu su gama maka duk abin da ka kawo.
Ai ko mun cinta ba za ta cinye buhun shinkafa sa.
Aha, ba wai ba wai buhun shinkafa ba ne, ci ne ya wuce kima.
Magana buhun shinkafa Kifi a cikin abin da ɗauka ta soya ta cinye.
Wato idan abu zai yi mako guda sai kwana 2.
Komai ya kawo.
Yawa.
Ma'anar kenan wataƙila.
Shinkafa wannan shinkafa gure daban.
Ya zama ko samu amma Awal Garba idan cikin ta ne ke tambaya ya ta yi.
Ba wani magana.
Ba wani ciki.
Ita dai kawai, ita dai kawai ba.
To a halin da ake ciki dai wannan baiwa Allah ta ce har ya kai ga wannan mijin yana kulle mata ɗakin girki. Wato kar ta shiga kar ta shiga ta dafa abinci.
A to wannan akwai abu ne.
Yawa.
To da ta kai ƙara wajen mahaifiyar shi mijin nata, sai mahaifiyar ta ce ɗanta yayi gamo ne, wato rufe ta da kuma duka da yake mata ba halayyar Yayi gamo ne.
Tana to ta aika mana sai gida da mun san abin da za mu faɗa ciki.
Kuma shi lauyan da yake kare wannan mutumin ya ce lafiyarsa kalau, ba shi da wani alama na taɓin ƙwaƙwalwa.
Ashe ma a kai shi a duba.
An duba shi lafiyar shi da
Matsalar ka san mece ce? Kai ni ban gane ba ne. Kai dai kuri ban san ban taɓa jin ma wannan ba.
A halin da ake ciki dai
Ba taɓa ce ba taɓa ce abu
Suna nan wallahi.
A halin da ake ciki dai an ɗaga sauraron wannan ƙaran zuwa 4 ga watan Oktoba mai zuwa.
Komai ka kawo sun
Dare za ki ba mu dai bayani daga baya.
Zan kawo ƙarin bayani.
Yawwa, me ya faru daga baya?
Yadda
Mu ga kowa ya za hukunta ta. Shine ai hukuncin menene a raba su?
Babu wani hukunci, sai dai a raba.
A kulle
Tunda shi ba zai iya ciyar da ita ba, cin nata yayi yawa, sai a raba ta samu wanda zai iya ɗauka.
Dai
Sai da shi kuma marowaci da kana akwai maza waɗanda suke irga ma nama in za su ka.
Ya dai haƙuri.
Ka san ko akwai su waɗansu kuma. To madalla.
A girga nama.
Zakari Sadu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdullahi Sadu, da fatan kana nan lafiya.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Kuma nake gaida abokan aiki na da fatan kowa da kowa an tashi lafiya a wannan zauren na duniyar mu a yau. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Abdullahi, ni dai na tashi da kasan Samuel Eto'o Fils ya kawo ƙarshen wato jita-jite ko kuma hasashen da ake yi cewa zai tsaya takara na shugabancin hukumar wasan ƙwallon ƙafa a ƙasar Kamaru Fecafoot ko bai zai tsaya ba. Ya tabbatar cewa eh lallai kuwa zai tsaya takarar wannan wato shugabanci, kuma mutane da dama sun yaba, sai da akwai babban ƙalubale ke tattare da wannan wato tsayawa takarar nasa, domin a yanzu dai ana dai tuhumarsa cewa yana ɗauke da fasfo biyu, wato na Spain da kuma da ƙasar Kamaru, ƙasarsa ta asali. To a yanzu tafiyan da ake yi, da akwai taron da aka gudanar a watan Agusta da ya gabata da aka shigar da dokar da Kamaru ta take amfani da shi na hana wato 'yan ƙasa ƙasashe biyu tsayawa takara ko da akan menene. To ita wannan hukumar ta ɗauki wannan dokar ta Kamaru ta sanya a cikin dokokinta, sabon wato sabuwar doka ta sanya shi ciki. Daga cikin wannan da akwai wato abin da zai iya hana Samuel Eto'o Fils tsayawa takara, amma ana gani kamar Samuel Eto'o ya san abin da ya taka.
Ya san abin da ya taka, kuma a gaskiya ka san irin wannan mataki ne ma ba za mu kira wannan abin doka ba ta wannan, don wannan bai kamata ba ma a ce Samuel Eto'o, me yasa lokacin da aka buƙaci zai yi wasa ba su tambaye shi wannan mutum da ma ba a bukatan wata dan wata ƙasa Ko ba haka ba ne?
Shi ne ma
Ya zo ya fafata da ƙasarsa, ko ba haka ba ne?
Haka ne, haka ne wallahi.
Yanzu yau ne suka san cewa Samuel Eto'o ba ɗan ƙasa ba ne?
To, makirci ne irin
Mu dai muna goyon bayan shi. Kuma kar ka manta akwai waɗanda su kansu suke kujerar.
irin na Haka ne sosai.
Ba su da fasfot ɗaya.
Haka ne.
Suna da biyu zuwa uku. Akwai ministocin gwamnatin shugaban ƙasa a yanzu haka.
Duk da cewa To Abdullahi Sado, ana cewa Abdullahi Sado, ka ce
Waɗanda yawancinsu 'yan ƙasashen wajen ne. In dai za a bi haka, shi kan shi Roger Milla shi kan shi.
Eh, Abdullahi Sado,
In za a bi haka zaɓe ke zuwa, bari gaba, ina da zaɓe a ƙasar Faransa.
Yana da zaɓe.
Jakadanci yake zuwa ƙasar ɗin, jakadar ƙasar ya je ya je ya zaɓe.
Eh to Abdullahi Sado, ka mana cewa ministoci su za su iya samun fasfo wato da ake kira na diplomasiya. Wannan na musamman ne, wannan zai ba su dama, amma domin kar dan kar abu kamata mutane a
Ba wannan muke faɗa ba, muke gaya maka. Ba wannan muke faɗa ba. O'o, ka gane wannan fasfon ɗin, ko ba haka ba ne?
Yawa.
Ba wasu ba kawai ba, har ma 'yan wasan ai to da shi yayi. Ko ba haka ba ne? Wannan ana neman masa barazana ne domin sun ga cewa da alama zai iya kada su.
A wannan
Kuma mun sai da ake murƙushe irin waɗannan mutanen idan sun ga cewa waɗannan, domin Eto'o ba ƙaramin mutum ba, kuma ka san sanarwa da yayi, ya ce fa idan yayi nasarar lashe wannan zaɓen baya buƙatar albashinsu.
Kwarai da gaske. To kaga ci gaba Ƙasar Kamaru.
Ci gaba da ƙasar Kamaru.
Shi ba zai zo ya sata ba don ya riga ya abin da su waɗannan barayin ne.
To Allah ya warke ya ga muku kuɗaɗen shi ma da shiga ciki ba.
Kai ba Eto'o ba, haba da Allah.
Shi ya riga da ya tara, taimako zai zo ya.
Ai ma ya ce wannan abin ya abin nan ma mu ba wasu ke neman abin da mun san su. Allah kiyaye dai.
Amin, amin.
Insha Allah. Ni kuma abin da nake ɗauke da shi, Malam Muhammad Nasir Ladan, idan akwai bidiyon nan na matuƙi, mun ta magana kwanakin baya akan waɗanda ainihin suke ƙoƙarin salwantar da rayuwar al'umma matuƙa. Wannan kuma abin fa nashi kuma daban ne fa. Malami sako mana bidiyon kayan mu dawo mu yi kamar ɗin bidiyon ɗin, domin abin kan gaskiya ni ma ba dariya ma ya bani ba, wannan wulakanci ne ga waɗanda ya ɗauka a matsayin wanda zai kai su. Maganar da muke kullum kenan, kwanakin baya Zakari Sadu ya nuna wani wanda shi kan haɗa ma kafansa ko to wannan kuma nashi bala'i ne, bai ma kallon hanyar.
Kaza yake ci kuma.
Kuma su ne kuma kan lura ga su yaran ne matasa waɗanda su ne yawanci.
Ya koyi tuƙi ma ya ci zai ci.
Ba wani ya kamata a ce waɗanda ba ban san da zama ban sama ko yana da mace ko yana da 'ya'ya ban sani Akwai masu shi ma wanda suke wannan abin.
ba. Bai shi Abdullahi Sadu. Rashin hankali shekara 25 ne hakan nan ya yawa.
Rashin hankali ne kawai na mutane kaji.
Gaskiya.
To Fatima Hassan, za mu bar miki damar ki bayyana mana sharhin jaridu bayan wannan.
Ga sharhin jaridun namu na yau. Jaridar Cameroon Tribune ta ƙasar Kamaru ta ruwaito cewar Firaminista kuma shugaban gwamnatin ƙasar Kamaru Joseph Dion Ngute ya isa garin Buea da ke kudu maso yammacin ƙasar a jiya Talata domin kwantar da hankalin al'umma a wannan garin da kuma sanar musu matakan da shugaba Biya ke ɗauka wajen kawo ƙarshen rikicin 'yan Ambazoniya masu neman ɓallewa daga jamhuriyar Kamaru domin wato kafa jamhuriyar Ambazoniya. Jaridar Le Jour a nata ɓangaren ta rubuto cewar ƙasar Kamaru ta fi mai da hankali wajen shigo da kayayyakin amfanin yau da kullum daga waje akan amfani da na cikin gida. Gaskiya ta fi kwabo ta ƙasar Najeriya ta rubuto labarin cewar gamayyar ƙungiyar fafutukar kare muradun mutanen arewacin Najeriya CNG sun bayyana goyon bayan su da irin kalaman ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya na cewa yankin arewa zai yi amfani da ƙarfin kuri'ar da yake da shi domin ci gaba da mulkin har bayan 2023. Aminiya Daily Trust ta ce gwamnan Katsina Aminu Masari ya buƙaci sojoji da su tsananta yi wa 'yan bindiga lugudan wuta ba tare da tsoron ko hakan zai ritsa da mutanen da babu ruwansu ba sakamakon yadda 'yan bindiga ke ƙoƙarin shigowa cikin al'umma. Graphic Online na ƙasar Ghana ta ce wata mata mai shekaru 28 da ta ɓace a ranar Alhamis 16 ga watan Satumba mai suna Josephine Mensah Kuma ta ɓace ne ɗauke da juna biyu. An gano ta a Axim a yankin yammaci yayin da kuma juna biyun da take ɗauke da shi ya ɓace. Africa News ta wallafa a shafinta cewar gwamnatin Sudan ta buƙaci haɗin kai a jiya Talata bayan yunƙurin juyin mulki da bai yi nasara ba a ƙasar, yunƙurin kuma da ake dangantawa da sojoji na kusa da tsohon shugaban ƙasar Umar el-Bashir. Alwida ta ƙasar Chadi ta kawo labarin cewar ministan harkokin waje da haɗin kan Afirka da Chadi a ƙasashen waje Sharif Muhammad Zain ya yi wata ganawa a ranar 21 ga Satumba jiya kenan tare da Sheikh Shakhbout Nahyan, ƙaramin ministan harkokin waje na haɗin kan daular Larabawa, domin ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasashen biyu da kuma ba da goyon baya ga sauyin da ake samu a Chadi. RFI Hausa ta ƙasar Faransa ta kawo labarin cewar shugaban Amurka Joe Biden ya bayyana cewar kafa ƙasar Falasɗinu akan hanyar diflomasiyya ce kawai zai tabbatar da makomar zaman lafiya a Isra'ila a yankin Gabas. BBC Hausa ita kuma ta ce Firaministan Pakistan Imran Khan ya ce gwamnatinsa ba za ta amince da sabuwar gwamnatin da Taliban ta kafa ba a Afghanistan har sai ta rungumi dukkan 'yan ƙasar kuma ta kare haƙƙin ɗan adam, kada ta bari ana amfani da ƙasar a matsayin matattarar 'yan ta'adda. DW ta ƙasar Jamus ta ce ƙungiyar Taliban ta buƙaci wakiltar Afghanistan a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya na bana da kuma gabatar da jawabi a zauren majalisar. VOA ta ƙasar Amurka ta kawo labarin cewa shugabannin ƙasashen duniya sun fara muhawara a babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, inda dukkansu suka fara jawabansu da batun annobar coronavirus da ta hana gudanar da taron na gaba da gaba a bara da kuma yadda annobar ta kawo nakasu ga shirin muradun ƙarni da ma tattalin arzikin duniya. VOA ta sake kawo labarin cewar rundunar haɗin gwiwar Jason Sahel ta sanar da samun nasarar kama wasu 'yan ta'adda sama da 10 a yankin iyakokin ƙasashen Nijar, Burkina Faso da Mali bayan da ta yi bi diddigi wasu bayanan da ta samu daga al'ummar ƙauyukan Tilaberi na jihar Tilaberi. Ƙarshen sharhin jaridunmu na yau kenan, sai gobe idan Allah ya so ya yarda zan sake kawo muku wasu sabbin labaran duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dai za ku saurare shi insha Allahu a shafukan sada zumuntanmu na Hausa Bakwai, daga Facebook ɗinmu har zuwa YouTube da Instagram da kuma Twitter ɗinmu insha Allah. Yanzu dai za mu yi magana kan murƙushe juyin mulkin da aka yi a ƙasar Sudan. Muhammad Awal Garba, wannan juyin mulkin ne ya zo bayan juyin mulkin da aka yi wa shi tsohon shugaban Umar Hassan al-Bashir, waɗanda a yanzu waɗanda suka buƙaci juyin mulki wanda aka murƙushe su wato 'yan kusa da tsohon shugaban ne. Kuma kada a manta su kansu waɗanda suke kan mulki yanzu, ai su ma a jiya 'yan kusa da shugaba Umar al-Bashir ɗin ne. Sai aka wayi gari kuma an buƙaci musu juyin mulkin. Kai a ganin ka, me ke ƙarƙashin wannan juyin mulkin da aka so a yi wa wannan sabuwar gwamnatin da ya sunan shi Abdul Fattah Al-Burhan yake jagoranta tun shekaru 3 kenan?
To, Abdullahi Sadu, ka san ƙasar Sudan hakan ba zai ba da Yawa, kusan shekaru 2.
Shekaru 2.
Ba zai ba da mamaki ba, kasancewar ai shi Umar el-Bashir yana da goyon baya sosai, kuma abin da ya faru yanzu abu ne na bazata na ɗauke shi, wato gamawa da shi akan karagar mulki na ƙasar Sudan, tunda abin da yanzu ƙasar take ciki dama irin wannan dole ya faru, domin magoya bayansa suna da yawa, kuma musamman ta ɓangaren sojojin ƙasa. Ka san Umar Bashir ya duk sojojin ƙasan ma in ka kula shi ne ya ba su mukamai masu gwaɗi.
Haka har da waɗanda ma suke mulki a yanzu
yanzu suke a yanzu. Kuma su sun samu goyon wayan da su mulki a yanzu sun samu goyon bayan ƙasashen ƙetare waɗanda dama ba sa buƙatar shi El Bashir ya ci gaba da gudanar da mulki a wannan ƙasa ta Sudan ɗin. Sai dai wannan juyin mulkin za a zuzuta wutan saboda a nemi cewa a fitar da shi tsohon shugaban daga ƙasar, saboda majalisar babban kotun duniya ta EFCC tana buƙatar shi Domin a je a gurfanar da shi tuntuni, kuma an rasa wani irin dabara za a yi a fitar da shi daga wannan ƙasar. Ita kotun ICC nan tana so duk yadda za a yi, domin ana masa bincike da cewa ya yi yaƙin ƙare dangi a wannan ƙasa ta Sudan kafin a raba ƙasashen.
In ma da za a bi gaskiya, ai in ma za a hukunta wasu, ba wai shi kaɗai ba ne ko? Tunda waɗanda suke kan mulki ma yanzu su ne suke tattare dama da wannan matsayin na aukawa al'umma.
To amma ai ka san Siyasar duniya, abin da mu muke hangowa daban ne, abin da su kuma suke so su yi daban ne.
siyasa duniya.
Za su iya fito muku da cewar ga abin da muke buƙata ta ɓangaren arewa, amma kuma ta ɓangaren kudu su suke niyan yin wani abu. Saboda da waɗannan su waɗanda suke kan mulki yanzu hakan nan, su ma in ba hakan suka yi ba, ba za su samu sakewa ba in ba a fitar da shi tsohon shugaba Umar el-Bashir daga wannan ƙasar ba. Saboda in aka fitar da shi kai tsaye, za a ga cewa a'a, ai dama sun ƙwace kuma suna kan karagar mulkin ne ba don komai ba, don su biya wa siyasar duniya a muradunsu. To ni abin Ya bayyana.
Ya bayyana abin haka ne. Don dama a farko da sun ƙi amincewa.
Za su ƙi amincewa, amma daga baya waɗansu maganganu sun fito akan cewa za su iya miƙa shi.
An tun ce ba su miƙa shi.
Eh, shi ne ai. To a gaskiya wannan juyin mulki da suka faɗa.
Ka goyi bayan wannan juyin mulkin?
Aka Zuzuli, ina ganin akwai siyasa a baya.
Kamar me?
Yawwa.
Wace iri?
Siyasar na fitowa da magana na juyin mulki ɗin. Domin yadda suke zuzuta wannan.
A ganin ka ba wani yunkurin da aka yi, su suka shirya abin su
Akwai wani abu a ƙasa. Ka gane ko? In na ce maka akwai wani abu a ƙasa, to ai Abdullahi Salu, muna ganin yadda ake
Kuma ba yi mamaki ba ne ai. Ana yunkuri kuma wani
Ana iya yin yunkuri a kuma daƙile wannan yunkurin.
Ana yi, yawa.
Ko ba haka ba? To amma idan har sojoji suna buƙatar dawowa mulki a ƙasashen Afirka, Abdullahi Salu, idan ba za mu ce Sudan ba kawai. Dan yanzu in dai sojoji Yawa, dama su ne akan mulki, amma Eh, to amma ai ya canza riga.
Sudan ka dama su ne tuntuni. janar ne babba.
Ko ba haka ba? Ya yi abu da kan zabuwa. Ni da cewa dai yana soja ne a suna, amma ai ya dawo Yawa.
Yana saka rigar kullum ai. Yana kan ma mulkin.
Mu ɗauki misali kamar shi ma na Chadi wanda ya rasu, ko kuma na yanzu ma, ai kaga duk dai suna amfani da waɗannan rigunan ko? Yanzu gashi kuma abin na bazuwa ya zama ruwan dare a nahiyar Afirka. Yana ba nake so a ƙasashen duniya manya waɗanda suke faɗa aji su yi ƙoƙari su gyara mana, su bar mana harkokin siyasar na nahiyar Afirka wanda za mu iya amfani da ita. Amma in ba haka ba, kullum za ka ji ana kifar da gwamnati.
Fatima Hassan.
To daga ni dai abin da zan iya cewa a nan shine wannan juyin mulki da sojoji suka yi yunƙurin yi, wanda kuma har yanzu dai an ce ba a tabbatar da wanda ya shirya wannan juyin mulki ɗin ba, ba a san wane ne ba, amma kuma an kama wasu daga cikin waɗanda ake zargin su ne suka wato za su suka so jagorantar wannan juyin mulkin. Gaskiya wannan ba abin mamaki ba ne, kasancewa wanda yake kan mulkin ma ya zo ne wato bayan an yi wa shi tsohon shugaban ƙasar juyin mulki, shi Omar el Bashir kenan, a shekarar 2019, wanda kuma a sanadiyar kawai ƙara farashin kuɗin biredi al'umma suka gudanar da zanga-zanga, wanda kuma daga wannan zanga-zangar ya juye zuwa ƙin jinin shi shugaba El Bashir har ya kai da an kifar da shi zuwa wannan lokacin. Gaskiya wannan ba abin mamaki ba ne, amma kuma sai in iya cewa watakila juyin mulkin da ake yawan yi a sauran ƙasashen ne yake daɗa bawa wato waɗannan sojojin ƙarfin gwiwan ganin cewa su ma tun da an yi a can mu ma za mu iya yi, me yasa ba za mu yi ba? Tun kamar yadda a kwanakin baya muka yi ta magana a nan, kun ga yadda aka yi juyin mulki a ƙasar Gini wanda ya ba wa sojoji damar wato hawa kan mulki, duk da dai a yanzu suna jagorantar ƙasar, amma kuma akwai wasu takunkumai da wato ECOWAS ta sanya musu. To abin da zan iya cewa a nan shine kamar yadda Muhammad Awal Garba yake bayanin, watakila a bayan wannan juyin mulkin akwai siyasa, watakila waɗannan sojojin su ne suka shirya abinsu kuma sannan suka fito suka ce sun daƙile yunƙurin juyin mulkin da muka yi. Mu dai a kowane lokaci muna yi musu fatan alkhairi, ya kamata su san abin da suke.
To, Zakari Sadu, idan ka lura waɗannan dai gwamnatoci, waɗanda gwamnatin da take riko a yanzu haka, domin har ila yau fa na riko ne don ba tabbatar da zaɓe ba.
Shekaru 2 baya.
Yawwa, to har ila yau dai ana ci gaba da riƙon, ba a san inda aka fuskanta ba ko? Yanzu me kaga abin da ya dace a yi, kasancewar idan dai waɗannan so kansu ba su ci ba su wato ba su yi ƙoƙari na ganin cewa sun tabbatar da zaɓe Ingantaccen zaɓe ba. Wataƙila wannan juyin mulki, kamar da aka saurari a labarun BBC, ba a farko ba ne ake yunƙurin juyin mulki ma wannan gwamnati ta Abdul Fattah al-Burhan Janar. Kuma gashi idan ka lura, shi Prime Minister ɗin shi kanshi ma ai Prime Minister Turawa tun daga can ya fito. Ko ba haka ba ne?
Sun sa gwamnan su ne kawai a wajen.
To.
Wanda da ke leƙa musu asiri. Eh to, Abdullahi Sadu, ka ji shi kanshi Prime Minister Abdullahi Hamdok shi kanshi na matsala sosai, domin ba karon farko ba ne ake neman wato kashe shi. Sau da dama shi kansa na tsallake rijiya da baya. Kuma a tafiyan da ake, ni har ila yau da ina faɗa, ban taɓa ainihin wato goyon bayan juyin mulki a ƙasashen nahiyar Afirka ba, saboda kuma baya ne sosai.
Amma akwai juyin mulki fa wasu wani juyin mulki akwai masu amfani.
kuma a Wani juyin mulki ta da amfani, Abdullahi Sadu? Idan ka duba zahiri na ƙasar, tattalin arzikin, idan ka duba su ita kanta ma matsala ce tun kafin shi kansa ayi ma wannan Albashir juyin mulki, domin an raba ƙasar gida
Ban ce wannan wace, amma akwai juyin mulki kan da akwai wasu akwai amfani, kamar za ka ɗauki mutum ka dinga takura wa talakawan.
Abdullahi, ban ba.
Ɗauki juyin da akwai wanda dace, waɗanda ma su fi dacewa yi wa juyin mulki.
Wani aka taɓa yi a Afirka ka gani ya yi tasiri har ƙasar ta kasance ƙasa ce wacce take alfahari da kanta a yanzu a tafiyar da ake yi?
A Burkina Faso.
Na?
Burkina Faso.
Eh to, a Burkina Faso duka
Juyin mulki na Afirka a yanzu haka ta fi da.
Idan ka duba ai matsalar Burkina Faso na ci gaba na ci gaba saboda ainihin
A tafi wannan yanzu maganar Sahel ne daga baya kuma ya shafi
duk to shi nake gaya maka ai to a ce na gani nace maka ai juyin mulki bai taɓa tasiri ga ƙasashen nahiyar Afirka ba.
Ka bani misali,
Ko ta kanta Burkina Faso ai tana cikin matsala yanzu haka, ba abin da ya sake duk da ake a cikin yadda yake a da. A yi juyin mulki sojoji su ɗauka a ba farar hula har yanzu Sudan yau shekaru 2 kenan ake faɗa. Ga Mali za su fi haka. Ga ita kanta ƙasar Chad nan za su fi haka. Za su fi haka. Eh?
A Nijar an je juyin mulki ya yi amfani.
Wani mulki?
An dawo da dimokuraɗiyya mai kyau a ƙasar Nijar.
Eh to, juyin mulkin da aka yi masa
Juyin mulki Sani Jibo.
Sani Jibo da yawa wannan Tanja ba.
Da yawa Tanja.
Ya da buƙaci tazarce.
Yanzu gashi suna
To idan ka duba wani irin yanayin juyin mulki aka yi, Abdullahi
Juyin mulki, ai juyin mulki ne, sojoji ne suka yi juyin mulki kuma suka ɗauka suka yi shekaru 2 suka gyara siyasar ƙasar suka miƙa wa Suka miƙa wa
Su ba su jima ba ai.
Yawa, su ba su jima ba domin an tafiya da
A'a, ai juyin mulki ne. Kuma sun gyara siyasar ƙasar kuma sun miƙa wa farar hula, farar hula suna ci gaba da tafiya.
To idan duba an samu ma a Nijar, to ƙasashe nawa ne Afirka da ƙasar nawa ne? Guda ɗaya ne kawai.
Babu laifi, ya tambayi misali ba
Nan ne matsala, Abdullahi Sabo. Don tafiyar da ake yi, idan ku duba, mai kamar wuya ne ma a ce sun miƙa wani mulki a yanzu. Mai kamar wuya ne za su ci gaba da Eh, za su ci gaba da mulki har ila yau.
Su na Sudan ba?
Ni abu ɗaya ne.
Yawa,
Za su ci gaba da mulki. Ni abu ɗaya ne kawai, Abdullahi Sadu. Ka duba tafiyar da ake yi, an cire Umar al-Bashir saboda maganar in matsalar tattalin arziki, tsadar biredi da aka fara zanga-zanga da shauransu, aka hamɓarar da shi. Ya zama da cewa yanzu wannan matsalar ma ba a magance ba. Har yanzu wannan matsalar nan tafe. Kwanakin baya sun fito kan titi suka yi magana zanga-zanga, an kashe kashewa, ba a ce komai ba. Bisa Ɗinkin Duniya na gani, ƙungiyar waye da waye na ƙasashen Turai duk suna gani. Amurka ma ba ta ce komai ba. Har ila yau ana ci gaba da ana wawushe kuɗaɗen jama'a, kuɗaɗen ƙasa a wannan ƙasar, ba a ce komai ba. Abu ɗaya ne ana cewa za a tasa ƙeyar Umar el Bashir kotu ko ta manyan laifuka. Ba daidai ba ne, kuma ƙungiyar ƙasashen Afirka sun takatun da wannan al'amari. Kamata a ce an wato kafa wani kotu ne, wata kotu.
A yi kaman wannan mana Hissène Habré da aka yi masa a
Madalla, madalla, a yi irin wannan. Amma ta sakiyarsa nan masifa ne ga ainihin ƙasar Sudan. Mai wuya ne sojojin su, akwai magoya bayan sa cikin gwamnatin, sojojin ma ba za a rasa ba. Su suke irin wani abin. Juyin mulki yunkuri kam an yi, ba wani ce ba za ta bayi an yi yunkurin juyin mulki domin su ba su daɗi yana ke tafiya da al'amura ba. Shi kanshi wannan ministan, prime minister nan, yi hankali, idan ba ka ba zai rasa ransa wannan waje.
Ma'aikacin Majalisar Ɗinkin Duniya.
Eh, ma'aikacin Majalisar Ɗinkin Duniya. Eh, dan leƙen asirin Majalisar Ɗinkin Duniya. Yana ba su maganganu abin da yake.
Muhammad Shafi'u.
Eh to, a duba da yanayin da kaga ƙasashen Afirka batun juyin mulki da sauransu ke da wannan, hakan na nuni da cewa wato ƙasar Afirka har yanzu nan ba su san me suke yi ba. Don menene? In zaka duba ka gani a ƙasar Sudan an yi maganan cewa an kama wato kusan manyan gwamnati kusan 21 da kuma wato wasu sojoji. To har yanzu nan ya kamata a bayyana a ce a ga wayanda suka yi, don ba za su ce wai a za su ci gaba da bincike ba tare da an san wato ga abin da ya haddasa shi nan ba. Saboda ni a gani na wannan kawai sun ɗan fake ne su yi wato abin da suka ga dama wanda za su yi a wannan ƙasan, ba wai a'a juyin mulkin da suka yi sun yi ne domin su samar da wato zaman lafiya, ko in ce kamar yadda gwamnatin baya ta kasance. Su gwamnatin su na yanzu Turawan ne kawai suke so su yi amfani da wani abu na daban don sun ga cewa an ɗan fara samun zaman lafiya, to shine suke so su ɗan soka wani abu su tada hankulan al'umma kuma a wannan ƙasar. Ni a gani na kenan, yawancin ƙasashen Afirka juyin mulkin da ake yanzu ba wai fa ana yi don ba a jin daɗi ba ne. Wasu ƙasashen ana jin daɗi, amma wasu ƙasashen gaskiya ba a jin daɗi in an yi juyin mulkin hakan ya dace. Amma menene yanzu abin da za a tambaya, me yasa juyin mulki yake so ya dawo a nahiyar Afirka?
Tambayar da za a yi kenan, me yasa juyin mulki? Kaga wannan ta kai tambaya mai kyau.
Eh, wannan tambayan da za a yi
wanda ya kamata a ce mun ba da amsa. Muhammad Awal Garba, za ka ƙara bayani don me yasa juyin mulki da an nan shiru an manta, ko ba haka ba ne? Ka gama?
Kawai sai haka ne aka zo kuma gashi nan yanzu ya
Kai tambaya mai kyau, za mu gwada ba da amsa.
To, abin da ya sa juyin mulki yake nema ya dawo a nahiyar mu ta Afirka.
Rashin kiyaye dokokin ƙasashen namu ne a ganin ka?
Domin yawanci mu ɗauki misali kamar ƙasar Guinea Conakry, mu ɗauki misali ƙasar Mali.
Barka, a ganin ka da ba don sun bukaci tazarcin da ba, musamman na ƙarshen nan.
Yawwa, ai ko Nijar da Mahamadou Issoufou ya nemi, an nan nace da Mahamadou Issoufou ya nemi yin tazarce, ina ga za a ɓarar da wannan gwamnati. To amma a ƙasashen Turai su suke amfani da irin waɗannan sojojin.
Me yasa mu muke ba su damar tun da ba mu kiyaye mu dokokin da mu muka yau?
Haɗama ne da neman kuma da neman babakere akan kujerar gwamnati, domin ka san mulki fa daɗi gare shi, Abdullahi Sani.
don baka yi ba za a bukaci
Kuma a mutane baƙaƙen fata suna da matsala a wajen wannan. Sai ka ga mutum a lokacin sa yayi, kullum ƙoƙari yake yi ya sake sabunta wani sabon dokoki na wanda zai bashi damar ya ci gaba da yin tazarci. Kuma yin tazarcin nan hatsari ne a halin yanzu. In dai ka nuna wa turawan nan zan yi shekaru 8, mu ɗauki misali 4 sau 2, in dai daga nan za ka haƙura, to za ka ga cewa in ka haƙura kuwa to za ka zama babba a wajensu, za ka fita ta ƙofan gida. Amma muddin ka ci gaba da maimaitawa, ka ci gaba da maimaitawa, domin akwai waɗansu shugabanni da ake ganin cewar sun dawwama kan karagar mulki, domin ma daga ciki a ƙasar Kamaru, wanda yake kusan shekaru 40 shugaba yake kan karagar mulki, amma ba sa kallon irin waɗannan shugabannin da kuma shugaban da kuma ƙasar Equatorial Guinea.
Kaga shi da uba ba?
Yawwa, ba sa kallon Yanzu domin me?
shi da uwa uba ba? 41 yake.
Eh, domin me? Suna ganin cewar waɗannan shugabanni
ko biyu ba.
Kana ji ko? Suna ganin waɗannan tsofaffi akwai kamar nesa ta zo kusa, ba sa kula su. Amma in waɗanda duk suka ɗauki alƙawari a gaban su, za a ga cewa gaskiya idan ka nemi yin tazarce, to za a ɓarar da kai ta hanyar sojoji waɗanda za a kau da kai a kansu, kuma a ci gaba da su ci gaba da ɓarin wuta har su ƙwace mulki. Yanzu mu ɗauki misali ƙasar Sudan nan, wannan ba juyin mulki ba ne, nema ake yi su ci gaba da dawwama. Saboda me? Shi wannan shugaban riƙon ƙwaryar na ƙasar na yanzu haka nan, dama sun ce idan ba su saka irin nasu ba, ba za su bar Sudan ta ci gaba da gudanar da mulki kamar yadda suke so ba, kuma ba su basukan kuɗi da sauransu ba. Ka san akan wani yarjejeniya aka yi, aka zo aka dasa shi. Shi zai iya kula da kuɗaɗen da za a bayar na bankin ba da lamuni na duniya da kuma bankin duniya, wanda yake zai yi aiki a kai. Ni abin da nake so ga shugabannin nahiyar Afirka da kuma mu a mazauna nahiyar Afirka, a gaskiya mulkin soja akwai matsala, domin in aka ce su yi allura sai su tono garma, ba sa yin abin da ya kamata a ce. Kuma su sojoji ba civilian ba ne, ba fararen hula ba ne. Sojoji kowa ya sani wanda suke kare lafiyar al'umma ne, bai kamata a ce suna dawowa kuma wannan ana komawa baya ne, ci baya ne. Kamar mun shi Ci baya ne, domin bai kamata a ce a Afirka kuma muna komawa kuma kamar mulkin mallaka.
Na mai na juyin mulki? Idan muka lura, Fatima Hassan, idan muka lura kamar da Muhammad Awal Garba ya bayani, kuma kamar da tambayar da Muhammad Shafi'u ya yi, tambaya ce mai kyau. Me ke haifar da juyin mulki ko yunƙurin juyin mulkin da aka yi wa gwamnatocinmu? Ai maganar cewa tun da mun rungumi demokradiyyar din nasu, tun da ba namu ba ne, ba mu san dama da zaman wannan ba mu a Afirka, ko ba haka ba? Mun rungumi wannan demokradiyyar, me yasa daga baya sai mu zo mu saba wannan demokradiyyar, wannan dokar da mu ne da kan muka shiga cikin wato dokokin tsarin mulkin ɗinmu, sai daga baya fa mu zo mu nemi canzawa? Ke bai ga yana da ɗaya daga cikin abin da ke wato haifar da yawan juyin mulki kamar da Muhammad Awal Garba yi bayani yanzu ba?
Haka ne, tabbas yana daga cikin abin da yake haifar da yawan juyin mulki.
Musamman ma kuma abin da zan iya cewa, kaga wato rashin ɗaukan mataki akan waɗanda suke wannan juyin mulki shi ma yana daga cikin abin da yake daɗa ba su ƙwarin gwiwa. Yau kamar ƙasar
Tun da ba ɗaukan matakai kan waɗanda suke canza dokokin, waɗanda suke cewa ba za su yi tazarce ba, kuma su yi tazarce kamar da Alpha Conde ya yi, kamar da suna da yawa a nan ma Kamarun an ta yi.
Wannan
Yanzu ma an cire ma abin ko?
An ce kawai sai ya mutu.
Yawa kawai.
An ci zaɓensa kawai
Ko ba haka ba ne? Duk ƙasashen nan sun tabbatar da demokradiyyar din cewa za su yi wa'adi biyu bayan wannan, kamar da Isufu ya yi, kamar da ake a Najeriya da wasu ƙasashen waɗanda su suka buƙaci wai sai sun yi tazartar ɗin.
Kamar Senegal.
Me yasa su waɗannan, akwai ƙungiyoyin da muke ambata, me yasa waɗannan ƙungiyoyin ba sa hukunta waɗannan mutanen, waɗannan shugabannin?
Ba sa hana su yin tazarce ne.
To wa'annan ƙungiyoyi dama kowa ya san ba wani amfani da suke da shi. Ai ƙungiyoyi ne kawai dai na an kafa kada a ce ba a kafa ba, amma ba su da wani amfani, ba su da wani tasiri.
Tazarce kuma bala'i sai a sashen mu masu amfani da harshen Faransa.
Su dai kawai abin da yake gaban su shi suke yi. Amma ni ina ga abin da yake wato daɗa ba su ƙarfin gwiwa shine rashin ɗaukan mataki akan waɗanda suke yin waɗannan juyin mulkin. Kaga kamar ƙasar Mali an yi juyin mulki, wani mataki aka ɗauka? Sai dai kawai mun ga ƙungiyar ECOWAS inda ta fito ta sanya ma wannan ƙasar ɗin takunkumi, shikenan daga baya kuma babu komai. Ga ƙasar Gini ita ma an sa mata takunkumi tare kuma da wato an ce za a karɓe, za a wato rufe, za a toshe duk wani hanya na kuɗaɗen wa'annan sojojin.
Kuɗaɗen su duk barazana ce.
Duk barazana ce, babu abin da za a yi. Majalisar Ɗinkin Duniya a nata ɓangaren ita ma babu abin da take yi, sai dai kawai idan an yi kaci ta fito ta ce ta yi Allah wadai, shikenan ta koma ta zauna. Ni a gani na wannan shine abin da yake daɗa ba su ƙarfin gwiwa. Da za a dinga ɗaukan mataki, yau sojoji idan suka yi juyin mulki a ɗauki mataki a kansu, a yi musu hukunci wanda ya dace, sannan a dawo da wanda suka yi wa wannan juyin mulki a miƙa masa. Ka taɓa ganin an yi juyin mulki an dawo da shugaba kuma an mayar masa da mulkinsa? Ba a taɓa yi ba. Da za a ɗauki wannan matakin, sun yi an ƙwace an mayar masa da mulkinsa, sannan an hukunta su akan abin da suka aikata, ina ganin da ba za su da wasu ma masu niyan yi ba za su sake aikata irin wannan ba.
Zai yiwuwa.
Abdullahi Sada, akwai abin da nake son ƙara maganganun da muke, domin kamata ya kowa ya sani, domin ana maganan Kamaru ko kuma tsakiyar Afirka da kuma yammacin Afirka. Idan ka duba tsarin mulki daban-daban ne, domin yadda Faransa ta ne ainihin ƙasashen tsakiyar Afirka ba ka tare ne ƙasashen yammacin Afirka ba. Me kamar wuya ne a nan, shi yasa a nan yawanci ba a samun nasarar yin juyin mulki idan ka duba tafiyan da ake, domin komai na hannun shugaban kasa, shine mai komai. Haka Gini sun yi sau nawa, kusan sau uku ka labari ba su samu nasara ba.
Tsarin wannan da yayi.
Yau wato a ƙasar
Tsarin shugaba ne mai da iko akan komai.
To a yanayin Shi ta yanayin siyasa a nan da ake tafiyarwa, idan ga kamar ma an yi yunkuri amma kuma ba a samu nasara ba.
A can ma haka ne.
Shine mai kamar wuya ne a yi a wa'annan sashen ƙasashen wanda tsakiyar Afirka.
Yaushe aka yi yunkuri a Kamaru?
An yi yunkuri mana a 87.
Ina zuwa mana, ai na sani ya tambaya. To amma ai daga ƙarshe an gane cewa sojoji guda
Mama, an yi yunkurin juyin mulki ko ba yi ba? An yi yunkurin juyin mulki kuma an kashe sojoji, an kashe da kashewa.
A'a.
Ko ba ka ba ne? An yi yunkuri ne, an yi wasu daga baya
Wasu suka tsere ƙasar
Abu ɗaya ne kawai an shirya ne domin a tabbatar da wannan gwamnatin.
Mama Awa Garba, an yi juyin mulki, an yi mana, domin ka ɗauki abin kamar wasan mutane kusan 1000 sun rasa rayukansu.
Na wasa kamar.
A'a, domin ka ce ba yi ba ne, an yi juyin mulki a ƙasar Kamaru, a Gini ba kirgawa. To waɗancan shawara, idan ka duba wancan shashi na yammacin Afirka, su ainihin a tsarin da ainihin Faransa ta ba su, idan ka duba su riga suna takobin cewa ko ya aka yi su za su zo su mutu su fito da tsarin su na wato tabbatar da dokokin ƙasashen su, sai daga baya su zo su yi amai su lashe. Matsalar a nan ne da na tsakiyar Afirka ko kuma Kamaru da shauransu, idan ka duba.
Kada kar ka manta cewa Afirka ta Tsakiya ita a ta juyin mulkin take ita ai. Su bozo suka zo a su ɗauka duk juyin mulkin ne.
Eh, ban kira wato da akwai ƙasashe da wato da kamar wuya ne sashin nan, wato Kamaru da ainihin Gini, waɗanda suka fi jimawa kan mulki. Me yasa suka fi jimawa kan mulki? Da wasu ƙasashen ne da an yi musu wannan. To menene sa a nan ba za a iya yi ba? Yana ita ce aka tambaya ma Abdullahi Sani.
Abin da ya kamata mu gaya wa jama'a.
Yawa.
A Congo an ta juyin mulki.
Kuma
Congo Sassou Nguesso ya yi shiga shi an kore shi ko shi
Ya saki dawowa, madalla. Ya saki dawowa. Domin Fatima ta ce wai an ya saki dawowa. Daga baya dawo ai.
A'a, ita juyin mulkin take fada ba wannan, wato me yasa idan aka kori ita maganar Yawa, wato ni a waje na matsalar kenan.
A kore mutum a sake dawowa da shi.
Wato tsarin mulkin ƙasashen renon Faransa ɗaya ne. Yadda ka ga shugaban ƙasa a kowace ƙasar renon Faransa yake da iko.
Idan ka je Najeriya ba haka ba ne, reno English. Idan ka je Ghana ba haka ba ne.
Abdullahi, to me yasa ake juyin mulki a wancan shashin ba sa yadda a yi a wannan shashin? Nan ne ake tambaya. Ali Musa a Kamaru da ainihin Guinea Equatorial ba yi, me yasa wancan shashin?
An ce maka ai ta yi a Congo. Wannan
Nace bar Congo, waɗannan ƙasashe biyu na mafi jimawa, Abdullahi
Kai kana magana Kamaru ne, kai kana magana Kamaru ne.
Wato ba a cikin tsakiyar Afirka na ɗauki misali akan wannan manyan ƙasashen biyu.
Kamaru biyu.
Domin Kamaru ita ce ai kamar ita ce uwa uba a tsakiyar nahiyar Afirka. Domin kuma ta kanta yake bi, ko ba ka ba ne? To yanzu kamar cewa waɗannan ƙasashe biyu, Gine kuma tattalin arziki su na ku duba, musamman ma Guinea Equatorial, gaskiya da akwai. Kamaru ita kanta ma ba wai babu ba ne, ta akwai. Amma shi an samu shugabanni waɗanda suka jima kan mulki, su biyu ne fa duniya fa. Shekara 41, shekara 38. Me Faransa take cewa? Me Faransa take cewa? Me Amurka take cewa da waɗannan? Me yasa shi a yammacin Afirka ake tabbatar da wannan?
Oh.
Nan ita ce ai tambaya
Amma ka san cewa maganan Kamarun nan da wannan ana maganan kullum, suna maganan kullum.
To suna magana me suke yi, Abdullahi Sadu? Domin yawancin juyin mulki ne ke faruwa da hannun Faransa. Guinea Equatorial, Guinea Conakry.
Me wanda ya faɗa? Me shugaban Rwanda ya faɗa?
Shi sojan nan. Ai da shi na
Me shugaban Rwanda ya faɗa, Kagame. Ka san abin da ya ce? Ya ce idan kuna bukatan horo na musamman ta sashin tafiyar da siyasa a Afirka, me ya ce? Ku je wajen wa?
Paul Biya.
To kaga kamar
Ai tsoho ne gare shi, kuma tsoho ne. Kuma tsoho.
An yi koyi da
Yanzu shi kan shi Obiang ma ina ke ɗaukar shawara?
Wajen Paul Biya.
A wajen mai gidansa ke ɗaukar shawara.
Su dawo kawai, su dawo
Su Bongo nan duka. Eh?
Su dawo kawai.
Wata tambaya, François Hollande ya zo a fadar shugaban ƙasa Kamaru. Wai ɗan jaridan Faransa ya masa tambaya. Shugaba, kai kuma har yanzu me yasa kai har yanzu kake zaman dindindin, baka da niyyar ma tafiya? Mai bulbulin amsa ya bashi, kowa ya sani.
Cewa
Yace jimawa sai wanda ya iya. Ba wani sai wanda ya ga dama ba. A'a, sai wanda ya iya.
Jimawa kan mulki.
Eh, sai wanda ya iya. Ba wanda ya ga dama ba.
Kuma zaɓen shi ake yi.
Eh, to zaɓe ne mana, ba demokradiyya ba ne.
Kaga shi ai da yayi wa'adin biyu, ya tabbatar da kanshi wa'adi biyu. Sai ka cewa kai, abin na gudu.
Akwai daɗi.
Sai saka bakwai so bakwai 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 gida biyu, 14, ya ga ya ƙare.
Ya sake dawa. Ya dawo biyar, ya dawo biyar.
Yanzu a bakwai ake.
Eh, a bakwai ake. Eh, a bakwai ake.
A bakwai ake.
Dawo biyar ne ya kuma.
Yanzu a bakwai ake. Za dawo biyar, in ga ya dawo to bai zai tsaya ba ne.
Yawwa. Zai dawo biyar.
Zai rage sai tafi.
Eh, Kamaru.
Da Gine, Abdullahi.
A Gine kan babu.
Wancan 41.
Gine babu yan adawa.
Sai ka ce
Babu yana dawa.
Ka gano?
Ya yi yunƙurin juyin mulki sau nawa ya kace babu adawa, Abdullahi? Ya
Juyin mulki daga Spain ne, daga Spain ne.
Daga ƙasar waje ba?
Da ƙasar waje.
Yawwa.
Shi wannan ma ɗan adawa a ƙasar waje yake.
To me yasa namu bai daga ƙasashen?
A'a, kaga
To
Shi wanne?
Shashin nan.
Oga. Oga da doyin adawan shi din. Kaga Gine ba su da adawa kuma.
Abubuwa babu da su.
Domin aikin da ya yi nan ma idan ma ka zo kai ne.
Akwai
Ai kaga bala'in da Kamto yayi bai kai Jofru.
Ah, bar Jofru.
A'a, bai kai shi ba.
Ma duk ai wata tara a safin su da.
Eh, a to babu ne.
To ka ji maganganun su a TBC ma?
Da na yi magana.
Ya ce kana kiran cewa har yanzu kai ne zaɓaɓɓen shugaban ƙasa kamar yadda kake ka bayyana a watannin da suka shuɗe.
Yau kuma gashi.
Sai ce eh to ni da abin da na sani, na san dai akwai shugaba yanzu mai mulki.
Ya tabbatar da kansa.
Da bai faɗi haka ba. Mulki. To sai a hankali. To za mu je mu saurari yanzu Muhammad Awal Garba, na san wannan mutane suke jira da yawa ko? Eh, wannan matar ma ka san mata alkawarin cewa za mu bayyana abin ta din yau, saboda abin da ba don wannan ba ne gaggawan abin da mun dakatar da shi, domin akwai wanda suke jira da yawa. Amma tun da ita ta bukaci cewa don Allah taimaka mata, to za mu saurari shawarwarin mu da kuma na malamai da kuma masu kallon mu. Mama Awal Garba, bismillah bayan wannan.
To madalla masu kallon sauran mu.
Bayan wannan, Mama Awal Garba.
A to a bayan wannan ne ina ga kamar To yau dai sirrin gidan na wata mace ce wanda gaskiya ta kawo kukanta. An da ta yi bayani cewa dai tana auren wani jami'in tsaro da soja. Kuma suna da 'ya'ya biyu yanzu haka. Sannan tana da kuma ciki na uku wanda zai zama cewa 'ya'yansu guda uku. To amma kullum tana cikin kuka. Tana cikin matsala tsakaninta da ita da wannan miji nata tunda suka yi aure. Mece ce matsalar? Matsalolin dai suna da dama.
Za mu fara ɗauko su ɗaya bayan ɗaya. Na farko, ita wannan baiwar Allah, gaskiya shi wannan miji nata yana da wani ɗansa wanda ya haifa kafin aure kenan, wato irin yaron da ake cewa 'yan gaba da fatiya ko? Yawwa. Yanzu kuma shi wannan yaron shine babba, kuma ya fi kula da wannan babban ɗan nasa na wanda ya haifa a waje ɗin. Sannan kuma in ta yi magana akan abubuwan da yake nuna na wariya ko kuma na bambanci tsakanin 'ya'yanta na cikin aure da wancan, sai ya dinga Eh, 'ya'yansa.
'Ya'yansa kuma shi ma.
Sai ya dinga nuna cewa fa shi fa wannan da take gani ya fi gabaki ɗaya waɗannan 'ya'yan nata da ita kanta mutunci a wajen shi. Saboda haka ba ruwansa. Kuma in ya siyo abubuwa ma zai bayar, sai ya ba wa wancan ɗan, amma 'ya'yanta ba ruwansa. Kai har ya kai cewa ma idan ma kuɗi ne to yakan ba wancan yaron ya ce ai shi ne babba. To daga ƙarshe dai matan nan ta shiga wani hali har ma yadda yake ɗaukan, wato ya ɗauki takardan haihuwan na yaran sai ya saka sunan wata mace kuma wanda bata san da ita ba. Ita kuma ta ce gaskiya in dai kam
A takardan haihuwa ba takardan ba sunanta ba ne.
Eh, ba sunanta ba ne.
Bayan 'ya'yanta ne.
Eh, bayan 'ya'yanta ne, sunan wata mace ce. To ita kuma ta ce gaskiya in dai za a kuma za a kai su lekol, wato makarantu kenan ba na zamani. Yanzu sai ta ce ita fa in dai ba sunanta ba ne a jiki ba ta zama 'ya'yan nata su yi wannan makarantar ba. Sannan gaskiya ta ce abin ya dame ta, abin kuma na damunta har yanzu. Da yake tana kallon tashar Hausa Bakwai a yanzu haka, na san tana zaune, da Allah a bata shawarwari. Wannan al'amari a gaskiya ya saka ta cikin wani hali na kiɗimuwa. To saboda haka yanzu tana jiran shawarar.
To, Mama Shafi'u.
To, tunda an fara ta kaina yau, ni nake gani
Yau fara ta kanka.
Nake gani
Ko baka so hakan ba ne?
Wannan ka san da manya.
Ba zata.
Wato ni abin
da ka zo nan ka filin ka kenan ko?
Ni abin da nake gani, abin da ya kamata wato wannan baiwar Allah ta yi, ya kamata ta wato duba yanayin zamantakewanta da ita da mai gidanta, ta ga cewa akwai wato wasu abubuwan da take masa na kuntatawa ne, wanda dalilin hakan ya sa wato yake tsatsauran matakai a kanta ne, ko kuma a'a babu. To in ta duba ta ga cewan babu, sai ta duba wato alaƙan 'ya'yanta da kuma shi wannan yaron na farko, ta duba ta ga yadda alaƙan su yake. To bayan wannan ta duba ta ga cewa suna da kusanci, to nake gani wato wataƙila soyayyan da ke tsakanin yaranta da wannan yaron zai ɗan iya karkata hankalin mai gidan. In kuma ta duba ta wannan ɓangaren babu, abin da ya kamata ta yi wanda zai fi mata alheri, nake gani addu'a ya kamata ta duƙufa kan addu'a ta rinƙa yi har Allah Ubangiji ya juyo wato tunaninsa. Wataƙila ita babar wannan yaron da ya samu na gaban fatiyan, to wataƙila ita take amfani da wasu abubuwa kamar yadda wato su salo na mata da shauransu take juya kansa, take rinjayensa ta ɓangaren cewan wato ta ɗauke hankalinsa akan wannan matan. Ta ɗauke hankalinsa akan wannan matan ya karkata zuwa gare ta da kuma ɗanta. To kaga yawanci abubuwa irin haka suna faruwa, wanda nake gani malamai za su fi wato bayani akan abubuwa kamar haka. Saboda menene? Mace ba za ta haifi 'ya'ya ka zo ka ce wai a'a za ka hana ta iko akan 'ya'yan ba, ko ka ce a'a wato za a ɗauki sunan wata na daban wacce baka aure ta ba, ba a san da zamanta ba, ka ce za ka musanya a madadin sunan uwansu. Ai hakan bai dace ba. Kaga abu biyu ne wato ya kamata a duba a nan. Za ga cewa wataƙila ita uwar wancan yaron ne, in ba ita ba ne to akwai wato wani abin da ke faruwa wanda nake gani irin ko ɗan mutanen ɓoye sun ɗan shafe shi ne, dalilin da yasa hakan nake gani.
Ba wani mutanen ɓoye.
Ba mu dai sani ba, da fatan dai zai adalci.
Kowa ya abin shi.
To, madalla. To, Abdullahi Sadu, nake ga mu shawarorin da muke bayarwa a wannan zauren, wato al'amuran da suka danganci wato sirrin da mutane suke kawo mana, yadda suke kawowa kuma haka muke ɗauka. Ba ma ƙara komai, ba ma rage komai. Don ina so ko da dama idan da akwai wato wani abin da aka faɗa wanda kamata a ce an kawo ƙarin bayani a cikin tafiyan, a cikin wato maganganu, yana da kyau su iya sake dawowa su kawo ƙarin bayani, domin kar mu je mu fasaran abin da ba daidai ba ne.
Ko kuma idan sun yi bayani wadda sun manta wani abu, mai yiwuwa ne su dawo.
Wato kar mu yi bayani akan abin da su ba su ambata ba.
Alal misali, haka abin da ke son faɗa kenan. Domin ni idan ka duba, ni shawarar da zan ba mai ta wannan baiwar Allah da farko, gaskiya namijin idan haka ne yadda ta faɗan nan, domin haka muke mu a fassarar muke, bai yi mata adalci ba. Bai mata adalci ba.
Ita buƙaci shawara.
Ita da buƙaci shawara shine ni a Yawa, shine ke buƙatar shawara, ita nake ba mu shawara cewa bai yi mata adalci ba idan dai haka ne abin take faɗa ne, saboda fifita wato wani yaro daga wani waje a kanta bai dace ba, saboda ita ma tana da haƙƙi a kansa.
Ba namijin ba ne. Na gane maganar.
Kuma ina son ne ba da shawara cewa ainihin namiji shine ke da iko akan ɗansa. Namiji shine mai iko akan ɗansa.
Amma ba har da zai ba da sunan wata uwa?
Ba Oh, ba, ina zuwa, Abdullahi.
To, bismillah.
Namiji shine duk kasan Duk kasan abu ne ana hasashe kuma tana zargi cewa abu ne kamar yayi haka.
Sananne ne.
Ni Ni Abdullahi
Ta ce yayi. Ta ce yayi.
Shi sa ke cewa Eh, ni oh, wato ba shi sa ke cewa ba maganar da zan yi Wato akan maganar ta.
Yau kai kace mu bi abin ta faɗa. Ta ce yayi, babu hasashe akan maganar ta. Yawwa.
Idan dai da ko wani abu a ƙasar za ta iya dawowa ta sake mana bayani, domin na sa abin da nake faɗa, ni na sa abin da nake faɗa sosai, tana kula, tana saurarwa sosai. Ni abin da na ce, idan haka ne, domin ɗa uba shi ne ke da iko akan ɗansa, uba shi ne bai da sunan da ya ga dama wa ɗansa.
Har da canja ma ɗa mahaifiya.
Ba bai taɓa yiwuwa ba.
Ya canza.
Ya canja, ya canja.
Shi ce ni wannan bai adalci ba, ni ba a maganar suna na tsaya. Suna uba ne mai yake ba wa ɗansa suna da ya ga dama.
Ba ta magana wannan ba, ba
Ba ta magana wannan
Ba ta magana wannan
ba. Ba ta magana wannan ba, ba wannan ba ne.
Kila kana wani tunani ne lokacin da
Eh.
A ba wani tunani nake ba. Oh, wato da wake
Ya ɗauki sunan wata ya ba ma ya saka a takardar haihuwar ƴaƴanta, ya cire nata.
Shi wanda take ita take, wato ya cire nata.
Ya cire nata, ya sa na wata.
Dama sunan da ya fara bayarwa.
Dama babu ma, wato bai da sunanta sai da sunan wata mace daban a matsayin uwa. Kamar a ce Zakari Sadu, ubanka wani kaza, mahaifiyarka kaza. To shi ya cire sunan mahaifiyar sai sa masu wasu wata so.
A idan wannan ne bai dace.
Yawwa.
Eh, to idan wannan ne na gane.
Haka shi ne.
Domin saboda Abdul sai ka san wani sa'in fahimta na zuwa daban.
Eh, haka ne, shi ne wannan ne ba nan ta faɗa.
ba ka Ba wai ina tuna wani abu ba ne. To wannan shine. Eh, to mama za ka zo kai magana insha Allah.
Ai da kake wani kai nisan kiwo ne wani.
Eh, to ni gaskiya idan haka ne mijin bai yi mata adalci ba, amma kuma abu ɗaya ne da ba mu yi, Abdullahi. Yawanci na faruwa ne cikin al'umma Hausawa, zaman tattaunawa da mata. Ita matan idan ta ga da akwai wani laifin da take gani tsakaninta da mijin, Su zauna tare su tattauna a cikin ake ba tare da wata matsala ba, wadda za su shawo hankalinsa.
Kamar da Shafi'u ya ce.
Amma ta zauna shiru.
To ai yawancin mazan ne ba su ba da dama a tattauna da su.
Kamar yaya?
Tun da kai ne zaka zauna, ita ba ta da ikon ta jawo.
Idan bata samu, idan bai samu damar ba, wani bai da wani tunanin.
Bai so
She ta ɗauki sahun gaba. Domin namiji ba zai iya zama shi komai ba. Akwai lokacin da namiji zai kore wata akwai wata matsala, shi da tunatar da shi, shi yasa ke aure.
Shi yana ganin ai yafi ƙarfin mace ta Yawancin maza da yawa.
Ke ce mai gani, ke ce mai cewa. A'a, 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 za ki magana, ke ce mai cewa fa.
Kina ci wuta.
Yawa, ke ce mai cewa. Domin ita idan bai samu wannan tunanin ba, shi ta zama da shi. Wane, ga abin da kake mini, ni gaskiya bai dace min ba. Har ka kai ga cire sunana, ni ban yarda ba. Kamata yayi a zauna a duba wanda ke da akwai matsala, shi sanin ce bari mu zauna kan amma idan ba haka ba kam, gaskiya wannan namijin bai mata adalci ba. Ita kawai abin za ta yi, ta yi haƙuri. Idan bai ɗauki matsayinsa na namiji ba, ita ta je ta same shi, su zauna su tattauna, ta gaya masa gaskiyar lamarin. Idan bai canza ba, lokacin ta iya duba za ta yi ga A ba shi
Tana tafasa fa. Bismillah Fatima Hassan, an baki yanzu.
Ni ina ganin kamar yadda yake bayanin cewa ya kamata su ta zauna da mijinta tattauna, ya kamata ya gane cewa mazaje fa ba kowa ba ne yake yadda mace ta zaunar da shi da sunan wai ina buƙatar mu tattauna, shi yana ganin ya fi ƙarfin haka. Ban ce babu ba, akwai, amma yawanci suna ganin sun fi ƙarfin mace ta zaunar da su ta ce za su tattauna akan matsalar da yake damunta, ita wace ce. Ni a gani na wannan matsalar ruwa baya tsami banza, kamar yadda Muhammad Shafi'u ya yi bayani. Ina ganin mahaifiyar ita ɗaya yaron, ita babban yaron da ya haifa a waje, tana da hannu a cikin wannan al'amarin da yake faruwa a cikin gidanki. Ya kamata ku yi bincike, ba ma batun bincike ba tukunna, akan wannan batun suna da aka canja naki bai kamata ba, bai dace ba sam. Babu yadda za a yi ke ki ɗauki cikin 'ya'yanki ki haife su har na uku ma na hanya, An ɗauki sunan wata wanda baki san ma ita wace ce ba, ba matarsa ba ce, ke a matsayinki na matarsa ya ɗauki takardar haihuwan yara ya sa sunan wata. Kar ki amince da wannan, ki ɗauki matakin gaggawa. Ni ina baki shawarar ma da ki kai shi ƙara, ki kai shi ƙara service social. Ban san dai garin da kike ba, ban san inda kike ba. Ki kai shi ƙara, ki gaya musu ga fa abin da yake faruwa. Idan kun yi takardar aure, ban sani ba ko suna da takardar aure, wannan abin zai fi mata ma sauƙi. Ya kamata ki shigar da ƙara a service social, su ne masu ƙwato haƙƙin mutane akan irin wa'annan abubuwan da suka shafi wa'annan lamuran. Sannan maza ya kamata ku san cewa 'ya'ya, ba maza ba ma, iyaye baki ɗaya. Idan ka haifi yara, Allah amanar 'ya'yan nan ya baka, kuma kowanne Allah bai ce ka yi bambanci a kan wa'annan yaran ba. Aka ce ku yi adalci, shine ka nuna ba mu ƙi ba. Zuciya tana iya nuna wato soyayya daban-daban, amma ba a ce ka nuna ba. Za ka iya son wani ɗa ka so shi sosai fiye da wani daga cikin 'ya'yanta, amma ba a ce ka bambanta ba. Akan meye za ka nuna bambanci? Sannan ma shi wannan yaron ɗin ma ɗa ne da aka haifa a waje, wanda ma ba ɗa ne na halak ba. Za ka nuna soyayyan ɗan
Shi ma ɗa ne aka ce.
Ɗan ya ake faɗa, ɗan gaba da fatiha, ɗan da ka haifa a waje, wanda ɗan da aka haifa a waje akan ɗa na halak wanda aka haifa 'ya'ya na sunna, ka ce wai ka fifita wannan akan wannan, ai wannan gaskiya ba adalci ba ne. Shawarar da zan baki, wanda na fara baki shi zan sake baki, ki je ki shigar da ƙara a ƙwato miki haƙƙinki, sunan 'ya'yanki ke kika haife su, a mayar da sunanki a cikin takarda. Sannan kuma batun adalci, idan kin nemi ki zauna da shi ki faɗa mishi fa abin da yake yi tsakanin wa'annan yaran ba daidai ba ne, ya ƙi fahimta, kawai ki kai shi gurin wanda kike ganin za su faɗa mishi ya ji, wataƙila idan suka yi mishi magana zai saurara.
Ɗan ruwa kaɗan ko face ba ba mu Awal Garba.
To Abdullahi Sani, idan wannan mata dai tana kallon mu, ni abin zan faɗa mata na farko, ta yi wannan magana ta ce kullum a cikin kuka take. Kaga abin akwai matsala ko? Yau an yi aure ne domin a ji daɗi, amma kuma mace na kuka kullum. Na biyu kuma mai bindiga ne, soja ne. Ka san da farin hula da baƙin hula bai zama ɗaya ba. Domin tafiyar ma da rayuwar akwai matsala. Wataƙila shi abin da yake hangowa ta ɓangaren soja ba ita shi za ta iya hango mishi ba. Na ɗaya kenan, na biyu.
Har ka kore sojoji kenan cikin abin nan.
A sojoji kama ka san ai daban ne.
Shi za ka ba yarka.
A to in za ta in ta tana son shi ya zan yi ba sun tura ta ba.
Haka ne.
Allah ke hanya. Ni dai abin da zan faɗa mata gaskiya, maganan son da yake ma wancan ɗan, shi ma ɗansa ne. Amma ya wuce kima kamar ta faɗa. Gaskiya wataƙila wannan uwar yaron suna tare da shi. Ba su rabu ba. Kuma ya fi wataƙila akwai abin da ya sa bai shigo da ita ba. Ko iyayensa sun hana shi, wataƙila ita kuma iyayen ne suka ce su yi auren. Don ka kula da yadda suke a har an samu ya na biyu, ya biyu ana so a samu na uku. Ana zaune ne kawai Zaman dole.
a cikin damuwa.
Kuma ka san irin wannan zaman sai ku haifi 'ya'ya 10 ma duk ba kwa son juna ba. Daga an zo kawai sai cike shiga.
Ba son juna a aihu.
Ka gane ko? A ana yi. Da kyau ma an fi ma aihuwa ma a wannan ɓangaren. Sai ka ga kawai sa ta fitowa.
Ba ka so Ba ka so ɗan ba kenan.
Kai kanka. Kai kanka baka sanya aka cikin ba domin kawai haɗuwa aka yi kawai shi kenan ciki ya fito. Ni dai abin da nake so.
Za ka so ɗanka ba?
Baka so matan ba. Ka haihu da ita ma.
A'a, magana magana
zai yi
Abdullahi, akwai soyayyen uwa da yake ɗorewa kan ɗa.
A'a, ya za ka yi ɗanka saboda ba ka son
Malam ka ƙwace mu fa.
Yawa.
Magana yake Eh, kai ma ka ƙwace min na shi sani ma.
Na barka kai.
To ka rama.
To ka rama. Ni dai abu da ke so in faɗa wannan mace gaskiya ta yi haƙuri. Amma wajen da za ta yi magana sosai shine wannan namiji bai mata adalci ba wajen cire sunanta da ya yi a takardar haihuwa na 'ya'yanta. A wannan kan tana iya bin kadi, duk da cewar mu Hausawa muna cewa ko da ba takardar ‘ya'yan sun san uwarsu ko? To amma a gwamnatance, a hukumance ya kamata ya bar mata 'ya'yanta, kuma idan baya ƙaunanta ne gaskiya kada ɓata mata rayuwa, ya rabu da ita. Domin so ba dole ba ne.
So ba dole ba ne.
Yawwa, in dai a ke ba za ki iya cewa wani ya rabu da ke ba, wani ya san kin san me yasa ke ma kike haƙuri. In dai akwai yadda za ki yi haƙuri to ki haƙuri.
In kuma kin ga bai zai yiwu ba, Gaskiya kar ki je kullum kukan ne zai saka miki wani ciwon zuciya, kawai ki faɗi ki mutu baki san me yasa ba.
Ciwon zuciya ya kashe ki.
Ni wannan ne shi nake baki abin nan, amma soyayyen ƴaƴan nan fa kar ki manta, tun da ya riga ya ɗora son akan wancan yaron. Dan ɗansa ne.
To.
Yawa, ba zai iya dawowa kuma ya ce wataƙila sai dai ki ci gaba da addu'a kamar yadda
An ce mai yiwuwa ne mai na son wancan.
A'a, wannan kan ni kan na faɗa.
To shi yasa ki yawa, shi yasa ki mai da
Kamar da Muhammad Awal Garba ya bayani, waccan matar a gaskiya ni tawa shawarar kuma yadda kai bayanin nan, ita ta matsa masa ya dawo da wannan ɗan gidan shi a matsayin ɗan shi na fari. Ita ce ta matsa mishi cewa ka dawo da shi gidan. Kuma ba ta son wannan ɗin. Kuma kamar da Shafi'u ya magana dai, zai iya yiwuwa ta yi masa magani. Akwai malamai, ba an faɗa, malamai suna bayani kullum cewar gashi nan Ya aure wannan matar ne yana son ta.
Akwai sihiri ba.
‘Ya'ya biyu, ga na uku na zuwa. In ba ka son mace dole ka sadu da ita har ku zo kuna samun ‘ya'ya, ga na uku na zuwa. Kuma wannan kuncin da matan take ciki ba ƙaramin bala'i ba ne fa. Ba ƙaramin bala'i ba ne. Muhammad Awal Garba baya son ta, matan nan tana na so, na san saboda ‘ya'yanta ne. Soja ne, kai bayani. Ko ta bar gidan da ma tafi da yaran nan ba. Shiri yayi.
Yawa, dan yana ce mata.
Wato yana so ya kai ta har jikin bango ne, Muhammad Awal a gaba yana so ya kai ta har jikin bango ne.
Dan yana ce mata wata je ta kai ƙara ta tafi.
Yawwa, ka gane ba? Yana so ya kai ta har jikin bango ne ta tafi da kanta. Ya riga ya ɗauki duk matakan har ya canza sunan.
Ƙwarai da gaske.
Amma kuma kar ku manta, tun da ita bata san uwar mahaifiyar wannan ba, sunan ya bata, ya ba su.
Ƙwarai da gaske.
Sunan mahaifiyar ne. Saboda gobe idan ta je ta kai ƙara, me yake nuna cewa ke ‘ya'yanki ne, eh, kin haife su. Babu tabbacin abin, ina takardar haihuwa? Takardar haihuwa, idan kika ɗauki yaro kika je kai shi boko, idan wacce ta zo ta ce ba ‘yarki ba ita, ana ba ta dama saboda a hukumance shi gwamnati ta sani. Ki hattara, mijin nan yana tanajin wani abu ne. Don ba da za yi kana nan kawai, matarka na nan, kun haihu, ka sa sunan wata wacce ba mahaifiyarsu ba, wannan akwai abu a bayan wannan abu.
Gaskiya da abu kan.
Musa da asirin ɗin, eh, amma kuma kai ka zo kai abin nan, kuma da Allah malam, don ba da kana nan soja ba ne. Wannan mukami ne kawai na kare ƙasa kawai. Yawwa, ka je kare ƙasa, amma ka bar takurawa matarka. Wataƙila man kana jin maka duka mata baza baza, ka san wataƙila da kai ake yi. Ko ba haka ba ne? Kuma mun riga mun sani, ta yi hira da mu, mun sani. Ko ba haka ba ne? Kar ku yi wani abin da zai zo ya ɓata mata rai. Ina shi da nake mamaki, nake ce mu abin da ba mu yi ma ƴaƴan wasu a matsayin maza mu. Kusa nake mamakin wasu mazan ka ga har su kai mata irin wannan, shigar da mata cikin irin wannan hali na damuwa. Sai muna mamaki. Anya akwai maza har ila yau waɗanda za su gano cewa matan da muka auren nan akan muna son su ne, abokan zaman mu ne, idan muka dawo muka da su ne suke cire mana kewa. Anya za mu iya ganewa?
Wani ma yana shiga na gudu.
To saboda haka nan kuma yaran da kake fifita, yaran kake fifita akan sauran yaran, wallahi addinin musulunci ya haramta wannan. Yace yadda kake so, yadda kake nuna, domin so a zuciya, wannan ka ajiye a zuciyarka. Ga wanda aka ce a ɓoye, ka sakaye so da kake ma wata kan wata, ka sakaye wannan. Amma duk abin da kake ma wancan, kana bashi kuɗi, kana bashi kyauta, waɗannan ma dolen ka ne, ba ma tambayar ka ake malam, dole ne tun da ka ma wancan.
Hakkin su ne.
Dole ne, haƙƙin su ne, sai ka yi auka ka haife su mana malam. To malama, ni shawarar da zan baki ɗaya ce. Haƙuri na da kyau gaskiya, amma kuma gaskiya kar ki ci gaba kai da cutar da ke haka. Ni ba zan ce ki je wajen su service social nan ba, amma akwai alkalai, tunda musulma ce. Akwai alkalai, akwai sarakai, ta je ta same su da wannan maganar, domin nan gaba abin da mijin ke niyyar yin ba ƙaramin abu ba ne.
Gaskiya.
Eh, zai ƙwace miki yaran kin nan ne.
Ta ce
Sai ta samu alƙalai batun takardar haihuwa.
Yawa, nan ne matsala. Batun takardar haihuwa
Ai, kawai
ba magana, oh, nace ba mu musulmai ne, ko ba haka ba?
ta
A'a. Ai mutane na fakewa da addinin musulunci ana cutar da mutane.
Oh, a'a, mu musulmai ne.
Kai.
A'a, ku ji mana.
Alƙalai za su saki, za su
Ku ji don Allah, ku ji bar magana. Mu musulmai ne. Akwai inda gwamnati ma ta amince mana da wannan. Idan muna da matsala mu je wajen, domin idan abu yayi nisa haka, ita wajen alkalan shirya su za yi. Wannan ke magana. Ta ce gashi abin da ya faru, sai a kira miji cewa wannan 'ya'yan nata ne kaza, me yasa kai haka? A saurare shi kafin a je can.
Domin wajen hukuma, wajen shari'a daban ne.
Daban ne.
Ko ba haka ba ne? Ba wajen gyara ba ne, ba a gyara a can.
Ɓangaren su.
Wannan muna maganar gyara ne, amma a can ba a gyara sam. In kuka je can wajen kotu, ku gane ba a gyara. Sai da idan kina buƙatar ne a ɓata komai, to ni ba zan baki shawarar ki je wajen waɗancan ba.
Service social ma na gyarawa.
Service social ba ɓata komai ba ne.
Ko ba haka ba ne? A suna da bugu
Ita dai kawai batun wannan suna na.
Domin ko alƙali ya masa magana, ya iya yiwuwa bai canza ba.
To yanzu sai mu je mu saurari shawarwarin waɗanda suke kallon mu ga wannan lambar da aka sanya a akwatin TV ɗin mu.
Kare ta ne.
Bismillah.
Ta je ta bi haƙƙinta kawai.
Ai ba yaƙi ba ne, haƙƙin ma ku yi a hankali.
To ai shi yanda ya fara, yanda ya
A in ya ɓata, ka ta biye masa a hakan, ta je a hankali ta kwato haƙƙinta.
Haka ne,
Shawara ce.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muhammadu daga nan Duwala, Kamaru, unguwar Kusamba. Eh to, a gaskiya idan muka ga na ɓarawo sai mu ga na mai bin ɓarawon din. Eh to, gaskiya wannan magana yana da ban mamaki ƙwarai da gaske. Eh wato akan iya kaman ka haifi ɗa ka saka ma, ka yi ma ɗanka takwara da wata, ‘yarka takwara da wata. To amma irin wannan kam gaskiya kusan gaskiya yau muka fara ji, ni dai kam ni.
Ya ba taɓa ji ba.
Ya taɓa ji.
Amma to ko kuma mai yiwuwa ko shi miji wancan ɗin ko tana da wani dukiya ne ko kuma wani abin da yake ganin cewa Wato ko nan gaba in ta mutu wannan ɗan da wannan takardar zai iya je ya ƙwato wannan wato wannan
Mugunta ne kawai yayi yawa. ‘Ya'yan za su gada.
Wani haƙƙi.
gado.
Ashe mata bayani.
Wani kila kuwa ko kwaɗayinsa ne kuma ya ce tun da haihuwa ya ke
A isa ta cikin sirri.
Ba ta yadda ba.
kuma abin nan
Ba ta yadda ba.
Tun daga ɗa bari ko a sa sunan shi ya zama kamar ɗanki adoptive, kamar da ake faɗa ɗan goyo. Wato ko da nan gaba wannan ɗan ya gaji shi ma a duba a ga ta wannan fuskar. Mai yiwuwa ko kwaɗayi ne. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wasu lokutan wa al'umma, barka da warhaka, da fatan an waye gari lafiya. Ni na kuma Ahmad Abubakar daga nan ƙasar Jamhuriyar Benin. Lallai sirrin gida na yau, matan nan yana nuna cewa bai son ɗan, don wanda duk kaga ya ce bai son ɗanka to bai son ka ne. Shi wannan yana nuna cewa soyayyar da yake wa mahaifiyar yaron nan ta fi akan ita matar ɗin da take. Abin da dai za mu taya ta addu'a, Allah Ubangiji ya karkatar da hankalin shi, saboda shi aure gina ce. Saboda wannan yana iya faruwa haka, ni a cikin gidanmu na ga irin wannan abu. Akwai wani misali, aƙalla ina ganin ya kusan shidda gare shi da mata, amma saboda yana ma'ana musulunci shi babu ɗa akan wata matar da ya aura, ya sa ƙiyayya nan da yake ma uwar duk ya danganci ‘ya'yan nan nashi gaba ɗayansu. Don haka su masu irin wannan hali maza su ji tsoron Allah. Ɗiyan amana na kansu, matan amana na kansu. Don haka haƙiƙanin gaskiya wannan babu shi akan ba zuciyar musulunci na ba haka hito ƙiri-ƙiri ka faɗa ma mace ka ce lalle ɗan wannan ɗa ya hi ma'ana akan ‘ya'ya wannan. Wannan ka tabbata duka ‘ya'yanka ne. Don haka ya ji tsoron Allah shi wannan namiji, kuma ita Allah ya ƙara mata hankuri, ta yi hankuri. Za mu ƙara taya ta da addu'a akan wannan matsala cewa saboda gaskiya mutum ya hito wanda baka da wanda ka gani a kanka sai shiya ya zo ya ce ya hi ka kuma ya hi ɗanka, ba ƙaramin me ake cewa, ba ƙaramin ciwo ne ga wannan irin kalma ba. Eh, wannan dai Allah shi ƙara ba ta haƙuri ita wannan mata. Sunana Muhammad Abubakar daga nan ƙasar Benin, ina muku fatan alheri.
Madalla, Mama Abubakar na Benin. Na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka dai mai gida Abdullahi da duka wanda suke nan a plateau da ƙanwana Zara'u. Ni ne Sa'idu Abdullahi daga nan Duwala a anguwan Nobel.
Madalla.
To ni abin da zan tofa akan wannan Juyin mulki da yake wucewa ko ta ina ta Afirka, ni zan ce wato akwai na farko tukunna su shuwagabanninmu wato da suke so su zauna a mulki na dindindin, domin in mutum ya yi mulki ɗaya yana so ya sake kuma ya yi na biyu, yana so ya sake yi renouveler, ya wato ya yi modifier constitution ƙasa ya zauna na dindindin. To in mutum kuma yana so ya yi wannan, Turawa za su dafa masa baya amma da shari'a. Za su dafa masa baya amma da shari'a, su kuma in suka buƙaci abu ya yi musu. To lokacin da zai nuna musu a'a, bai yarda da abu kaza ba, shi kenan. Kun ga su Turawa kuma kafin su saka ma, wato kafin ma in mutum ya ɗauki mulki ko suka ba mutum mulki irin wannan mulkin ɗin ya zauna, ko ya suna saka mutum a bayan shi. Suna saka mutum a bayan shi wanda daga wannan ɗin ya yi abin da bai tsaya musu ba kurum su saka wanda suka saka a bayan shi share shi. Ku duba a wanda ya ɗauki mulki yau a Guinea. Wanda ya ɗauki mulki yau a Guinea mutum ne da ya school a gun Turawa, matan shi ma Baturiya, 'ya'yan shi Métis tusa, wato yana da alaƙa da su sosai. Da kurum wannan shugaban Guinea ya yi abin da ya yi maganan da bai tsaya musu ba, suka cire suka saka kurum aka share shi. Shi ne gaskiyar magana. Kuma ƙarin bayani akan na ga wani mai tuƙi wanda yana tuƙi yana cin abinci yana abin nan. Shi gaskiya wannan ɗin matsalan ɗin kuma wannan ni zan ce mutane tukuna, wato population wanda ya ɗauka a mota. Za ku ga wato yau ko voyage ake ko mutum ya tashi daga Douala zai je Yaoundé ko wani gari haka, wato mai tuƙi na yin waɗansu abubuwan da bai kamata ba. Amma mu muna tsoron gaya wa sojawa domin ba zai iya yi a gaban sojawa, in ya hango control a gaba zai tsayar da wannan
haukan da gangan yake yi.
Amma in ba control, ya san inda akwai control ba zai, ya san inda ba control zai yi haukan shi a nan. To ya ci shi ne in muka iso filin control mu sai mu gaya wa sojawa fa ga abin da wane yake yi fa, ko da zai cutar da mu, ko da za a ci haushin mu a lokacin, sai mu gaya wa sojawa saboda gobe, domin saboda hatsari ne, ran mutane ne a cikin motan in yana irin abubuwa hakan nan. Ni ɗan ƙarin bayanin da zan kawo kenan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Sa'idu Abdullahi, mun gode ko? Na gaba.
Assalamu alaikum malam. Idan namiji ne haka gaskiya fi sabilillahi bai kyauta ba, bai kyauta ba ko kaɗan ba. Ko dai idan matan nan yana tare da ita na can daban cikin sirri. Da haka nan ake son yi mata abin da zai Tunda ka san maza da mata babu abun da ba za mu iya aikatawa ba.
Miji na gefe.
In farka ta yi ta yala bai son mutanen gida su sani, zai mata wani abu wanda rayuwarta zai kwantawa, wannan ba sani ba. Ko kuwa can ita ta haifi ɗan, ya tai ya ɗauko ta cikin sirri, ya hurhure suna jarirai, ya ɗauko wancan ya kawo ma mata ta yi wa ba sani ba. Don haka nan a bincike shi a ga yadda yake ciki.
To madalla Hajiya. Na gaba.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai, barkanku da warhaka. Don Allah ina neman shawara, mijina ne.
Malama ajiye.
Zai rinƙa.
Malama ajiye, wannan shirin gida ne. Ajiye. Turo a lambar da ka da abin da ka sani. Na gaba.
Baba wasu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Hausa Bakwai. Da fatan an fito lafiya kuma Allah ya sa za ku tashi lafiya, gaisuwa da fatan alheri.
Madalla.
To abin da ni dai na gani dangane da wannan mata dai, to kila wancan dai tana da dukiya ne. Tana da dukiya ne yake so shigar da sunan yaransa don ba a sani ba watan wataran wataƙila wani abu nata ya mallake ita wancan wanda suka haihu a waje. Ni ma abin da na gani kenan.
Ni ce taku maman ku, iyar ku, yar uwar ku, Hajiya Aisha. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Hajiya Aisha, to mamar Fatima Hassan ko? Barka, mun gode mama. Na gaba. Mamar Hausa Bakwai ko?
Sake dawowa ne kuma.
Daga ina? Garwa?
Daga Ghana.
Daga Ghana.
Bai da ilimi ya koma ya je ya ƙaro ilimi.
Hajiya Saratu.
Daga ga maza na gefe.
Da shi ba abin da za a yi duka yau. A bar sa riga musulunci ana ci ma musulunci mutunci. Wanga ya tozarta musulmai na duniya duka. Kuma ai ana iya ma ɗanka takwara ko ka yi ma diyarka takwara waje ka sa ma sunan wata wanda kake so duka. Amma tun da muke da uwaye da kakanni zuwa har yanzu.
Kada ba taɓa jin wannan ba
Ba mu taɓa samun hakan ga ba. Don haka
Ina ji yanzu.
Gaskiya bai kyauta ba, bai kyauta ba, ya ci ma mazan musulmi zalunci. Da haka nan gaskiya ya sake hali, ita kuma ta yi hankuri, in ba za ta iya hankuri ba, ta je ta yi ƙara ne a hidda mata hakkinta na arme da haihuwan da ta yi ma diyanta, saboda kar ba jima kar ba daɗe, kenan sunan waccan a bisa kan takardun diyanta. Akwai mutuwa akwai rayuwa, radda uban nan ya mutu tana iya yin tsaye ta ce waɗanga yaran diyanta ne. Ko ta mutu danginta na iya zuwa su yi tsaye su ce diyansu na waɗanga yara. Haza wassalam, mai magana daga Ghana.
Mai magana daga Ghana, babu suna, babu Saratu ko Saratu daga Ghana.
Saratu.
Zama na ƙarshe ko ba liman.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malaman zaure, ina muku fatan alkhairi. Yadda kuka fara wannan shirin lafiya, Allah ya sa ku kare shi lafiya.
Amin.
Da farko dai sunana Awwal, wanda aka fi sani da Awwal Man Fasman daga Kaduna, tarayyar Najeriya.
To, Man Fasman.
Sannun ku da aiki.
Madalla.
A gaskiya wannan maudu'i da kuka ɗauko, ko in ce wannan saƙo da wannan mata ta aiko na a ba ta shawara akan abin da ke gudana tsakaninta da mai gidanta. To a matuƙar gaskiya ni a nawa zurfin tunanin da na yi, gaskiya ita da ta aiko da takardar, a nawa zurfin tunanin da hangen nesa da na yi, kusan na fahimci kamar ita ke da laifi a cikin wannan tafiya. Shi mijin yana so ya amfani da damar shi wajen horar da ita, kuma horarwa irin na sojoji wanda zai sa hankalinta ya tashi. Mafi yawancin mata, mafi yawanci ba ita kaɗai ba, suna da son aibanta ɗan da aka same shi ba ta hanyar aure ba, musamman a ce an kawo shi gare su don su riƙe shi. Ko a misali a ce ɗan nan ɗan tsintuwa ne, an tsince shi akan hanya, mahaifiyar shi ta yar da shi, ko wanda aka tsinta a bola, mahaifiyar shi ta haifa ta yar da shi, ko wanda ka je ka ɗauko a gidan marayu ma don ka taimake shi, in dai har ka kawo matarka ta cikin gida ta riƙe shi, to wallahi sai ka yi haƙuri matuƙa akan wannan al'amari. Saboda za ka ta ganin abubuwa na tsangwama, na cin mutunci, na kyara game da wannan matan. Mafi yawanci inda aka fi sa'a, ka ɗauko ɗa da aka haifa daga wani waje, ka miƙa wa mace ta riƙe shi a matsayin amana, ko da ko ba kai ka yi cikin shi ba, ko da wani ne ya yi. Mafi yawanci inda akan yi dace a riƙe shi, to ga matar da ba ta taɓa haihuwa ba ne. Ga matar da ba ta taɓa haihuwa ba ne, to takan riƙe shi a matsayin ɗanta. Amma daga ran da ta tsuguna ta haihu, ta ga nata, ta san zafin haihuwa, to wannan ɗan fa ya riga ya zama bare, ya zama wulaƙantacce a idonta, ya zama ɗan aike, ya zama boyi-boyi, ya zama mara gata. Mafi yawanci Illa ƙalilan daga cikin mata waɗanda su ne suke lura da wannan al'amari, amma mafi yawancinsu in dai ba su suka tsuguna suka haifa ba, to gaskiya akwai abubuwa na wulaƙanci da dama da kan taso daga hannunsu. Yau a ce ka faɗi ka mutu, ko a ce mata ta faɗi ta mutu, miji ya wani aure, ita wacce ta mutun ta bar mai 'ya'ya, ba kowace mace ke iya riƙe su ba, ba kowace mace ba ce. Ballantana a ce yau wannan ɗa yadda shi aka yi ko ɗauko shi kai a gidan marayu, ko kuma a'a jarabawa ne ya same ka, ka je aka haifi ɗan nan a waje ka ɗauko don matan nan ta riƙe. To ina ganin daidai da kuɗin cefane idan baka ba matan nan yadda ya kamace ta ba, tana iya hucewa kan wannan yaron. Daidai da maganar banza idan ya haɗa ku da matan nan, ko ɓacin rai tsakanin saɓani tsakanin mata da miji, kana iya fita ta huce akan wannan yaron. Wannan abubuwan ya faru ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. To abin da na duba nan shi ne ya sa mijin nan yake nema ya hora ta akan wani al'amari da ta yi. Gaskiya ya yi mata ne maybe saboda irin kyaran da take ma yaron, ko ma takan goranta ma yaron, ko kuma takan goranta ma yaron a gaban ɗan, ko takan goranta ma uban a gaban ɗan cewa wannan ɗan ɗan zina ne ba ta hanyar aure aka haife shi ba. To bari ya hora ta, 'ya'yan da ta haifa da shi, shi ma 'ya'yansa ne, to bari ya ɗauko
Malama, mun gode ko lokaci.
Ya nuna masa cewa ko ba ta shi ma yana da wanda za ta iya riƙe mai wannan 'ya'yan.
To mun gode, lokaci ya nuna mana yatsa, sai ka saka mana na malami ko wanda zai yanke hukunci kan wannan al'amarin, sannan mu dawo kowa dan tofa albarkacin bakin sa na diga kaɗan. Bismillah. Sheikh Zakariya Daciko.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gaskiya rayuwa irin ta auratayya abu ne da yake da wuya a zartar da hukunci a lokacin da aka saurari mutum ɗaya ba saurari ɗayan ba. Domin a duk lokacin da ka ji ɗaya kana iya karkata gare sa ga duk abin da ya faɗa kuma. Ba mamaki in ka je ka saurari wancan kuma sai ka ji ka sake karkatuwa gare sa. Amma ka saurare su duka biyu sai ka samu hanya. Saboda haka a nan dai ba za a iya ba da hukunci ba, domin ga hukunci ne da sai mu ce dole sauraron biyu za mu yi. Daga nan Allah zai iya ba da dama fahimtar asalin daga ina mas'ala zai fito, kuma da shawarwari wanda musulunci ta tanada. A wannan mas'alar abin da zan amsa shi ne ɗa na uba ne, wato yana da ya fi ƙarfin hukunci, kuma ɗa sunan uba yake ɗauka. Yawwa, sunan baban yake ɗauka, sunan gida yake ɗauka, bai halatta a sa wani suna daban ba. Amma kuma a san cewa duk abin da ya yi a kansa ne, in ya yi zalunci a kansa ne, ko ya tozarta miki a kansa ne, abin da ake buƙata gare ki shine abin da waɗansu suka yi nasara a kai, shine haƙuri. Haƙuri ko da yake yana da iyaka, amma haƙuri na biyu kuma shine addu'a. Domin ko da kin fita gidan auren zai yi abin da ya nufa, in baki fitan ba ma zai yi. To yanzu wannan shine mafita? A'a, ba mamaki ki fita wannan gidan ki zauna haka ba aure, ko kuma ki koma wani gida wanda zai fi wannan tsanani. To shawara ɗaya ne a nan, idan wanda ake hiran da shi ne, kullum muna karkatuwa ɓangaren dialogue da hira da mutum a nemi a san matsala. Wani na musguna daga lokacin da ta soma kaza sai canji. Saboda haka hira a tambaye sa me matsala, me kaza, me kaza, kuma bi ta hanyar waɗansu sama da shi, ba tun da yake ya ce ko ina a kai sa, amma akwai wanda zai iya tsoron su kamar yayyunsa, kawunansa da makamantansu. Wannan shi ne nake tsammanin zan iya faɗi a kai, wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. To malam ya yanke hukunci ko? Zakari Sadu, a gurguje.
To magana ƙarshe
ko? Ba wai lallai akan wannan ba, ba wasu lallai akan wannan magana ba, ƙara horar da abin da ba lokaci.
Ba zan ƙara ba, ni dai kawai ina gode ma 'yan uwa da abokan arziki Musamman ma wato ma'abautan talabijin ɗin Hausa Bakwai a faɗin duniya, ina muku fatan alheri ku dukan ku. Wannan shi ne.
To madalla, Fatima Hassan.
To ni ma gaisuwa da fatan alkhairi ne ga dukkan masu kallon mu a duk inda suke. Ina miƙa muku gaisuwa, musamman ma mahaifiyata da ta kira yanzu, tare kuma da ɗan uwana da ya kira, shi ma ina miƙa mishi gaisuwa da fatan alkhairi. Wannan baiwa Allah kuma ni kam gaskiya ki tashi tsaye, domin gaskiya ana niyyar yi miki abin da ba za ki zata ba a nan gaba. Ki je ki kwaci haƙƙin ki kawai.
Juyin mulki ko? Shafi'u.
To a fatan alheri ga dukkanin wanda suka kalle mu suka kuma saurare mu har ma suka aiko mana da wato sakonnin su. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe, muna nan da ku insha Allah.
Muhammad Awal Garba.
To ina mai gaisuwa ga duk a masoyan mu gaba ki da Allah ya saka da alkhairi, sai kuma wani jiko.
Insha Allah jama'a, mun zo ƙarshen wannan shirin namu na duniyar mu a yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu zo muku da sabon shiri da kuma sabon sirrin gida da sabon sharhin jaridu insha Allah. A huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba da wasa ba aka kafa ta Hausa Bakwai TV don cikar Hausa. Afirka ko ina ta zaga ta don nishaɗantarwa da nuna al'adun Hausa. Yara Hausa Bakwai an kafa ta domin al'umma. Kai tasha ta Hausa Bakwai an kafa ta domin al'umma. TV Hausa Bakwai, TV Hausa Bakwai in ka kama. Ba da wasa ba. Shirye-shirye tun da suka soma. TV Hausa Bakwai. Kowa idan ya same ta ya kama. Ba da wasa ba. Zai gane ai tasha ce mai kima. TV Hausa Bakwai. Farin cikin su kai yi nishaɗin ka. Ba da wasa ba. Aka kafa ta Hausa Bakwai TV don cikar Hausa. Afirka ko ina ta zaga ta. Don nishaɗantarwa da nuna al'adun Hausa. Yara Hausa Bakwai TV an kafa ta domin al'umma. An kafa ta don harshen Hausa, Larabawa sun kama. TV Hausa Bakwai. Sun tabbatar tashar da akwai kima. Ba da wasa. Turai haɗa da Asiya sun kama. TV Hausa Bakwai. Hausa Bakwai tasha ce mai girma. Ba da wasa ba. Ga faɗakarwa da sanya nadama. TV Hausa Bakwai. Ma'aikatan ga cikakkar kima.